بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام أبو جعفر الطحاوي رحمه الله تعالى.
الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Shirin majalisin malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku masu kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'ar Allah Ta'ala ya saka masa da alkhairi. Shiri ne wanda yake zuwa a kowace rana irin ta yau, ranar Alhamis, kuma da daddare a daidai irin wannan lokaci, wato ƙarfe 9 na dare zuwa 11. Shiri ne wanda yake ɗaukar awa 2, sannan kuma shiri ne wanda a har kullum mukan kwatanta shi da makaranta. Domin makaranta ita ce a wurin da za a koya ma karatu, sannan bayan an koya ma karatun a kuma baka damar yin tambaya ƙarƙashin abin da aka koya maka. Don haka wannan majalisi na da tsari irin tsari na makaranta, inda malumanmu sukan zo, muna gayyato maluma na nesa ko na kusa waɗanda sukan zo su karantar da mu, su ilmantar da mu, su tunatar da mu abubuwan da muka manta a ƙarƙashin addininmu na musulunci, su ɗora mu akan abin da yake shine daidai bisa karantarwar addininmu na musulunci. Su ma waɗannan maluma muna musu fatan alkhairi da kuma godiya da addu'a Allah Ta'ala ya sa a mizani ya ƙara lafiya da nisan kwana. Alhamdulillahi, yau ma Alhamis 10 ga watan Muharram, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya zo daidai da 19 ga watan Agusta a kalanda ta miladiya 2021. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don gabatar da karatu daga bakin malumanmu waɗanda za su yi mana, sannan bayan sun gama kuma su ba mu damar yin tambaya. A yau muna tare da ɗaya daga cikin malumanmu kuma ɗaya daga cikin limamanmu na cikin wannan gari na Kaduna, wato a Sheikh Nasir Abubakar Saleh Almadani. Akramakallah, assalamu alaikum. An zo lafiya?
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma an sha ruwa lafiya?
Alhamdulillah.
To Allah Ta'ala ya amsa mana. Allah Ta'ala ya sa mun dace. Sheikh Nasir Saleh shi ne zai yi mana karatu a wannan zama insha Allahu ta'ala. Zai kuma yi mana karatu ne a ƙarƙashin matashiyarmu na yau ko kuma maudu'in zamanmu na yau wanda muka sa ma suna bayan Allah na gari. Kuma malam zai ɗauko wasu ayoyi ne a cikin wata sura daga cikin Alƙur'ani mai girma, inda Allah da kansa ya fitar da siffofin bayan Allah na gari, kuma waɗannan siffofi su muke fatan malam ya ɗauko mana su, ya haska mana mu gansu, sannan mu kwatanta su da namu siffofin, shin mun ɗau hanyar zama bayan Allah nagari kwatankwacin waɗanda Allah ya siffanta su a Ƙur'ani? Inda muka dace sai mu ma Allah godiya, mu kuma roƙe shi a tabbaci, wato mu roƙe shi abin nan ya dafa mana akan wannan siffa da muka siffantu da ita har ya zuwa ƙarshen rayuwarmu. Inda muka yi kuskure kuma mu roƙe shi ya yafe mana, sannan ya ba mu ikon gyarawa don mu siffantu da irin siffofin bayan Allah na gari waɗanda shi da kansa ya ambata. Don haka mai kallo da saurare, sai ka saurara ka ji kana daga cikin waɗanda suka siffantu da wasu ko duka daga cikin waɗannan siffofi. Idan kana daga ciki, kai ma Allah godiya. Idan ba ka daga ciki, to sai ka gyara kurakuranka ta yadda za ka kasance daga cikin bayan Allah nagari waɗanda Allah ya ambaci siffofinsu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ma malam jagoranci a cikin wannan karatu da zai mana tun daga farkon karatun har ya zuwa lokacin da zai dakata. Akramakallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, jama'a masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Suratul Furqan sura ce daga cikin surori na Alƙur'ani mai girma, wadda ita kanta wannan surar tana ɗauke da suna ne daga cikin sunayen Alƙur'ani.
Na'am.
Yana daga cikin sunayen Alƙur'ani Al-Furqan. Da haka wannan surar tana daga cikin surori da aka ambaci aya a cikinta wadda ta kira Alƙur'ani da suna Al-Furqan. Shi yasa ake kiranta da suna Suratul Furqan.
Na'am.
Tabarakallazi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Abinda ake nufi da Al-Furqan shine rabewa, rarrabewa tsakanin abin da yake gaskiya da abin da yake ƙarya. To haka ita ma wannan surar ta ɗauki wannan sifar.
Na'am.
Haka kuma Alƙur'ani ya ɗauki wannan sifar ta Alfurqan bainal haqqi wal batil, bainal iman wal kufur, bainas sunna wal bid'a, bainal al ma'asi wat ta'a wat ta'at. Da haka Alƙur'ani mai girma, Allah maɗaukakin sarki ya saukar da shi ne domin ya rabe tsakanin gaskiya da ƙarya. To wannan surar mai suna Suratul Furqan sura ce wadda ta ƙunshi wannan ma'anar.
Na'am.
Domin babban mawdu'in da yake cikinta bayani ne akan annabawa da kuma irin yadda suka yi gwagwarmaya da al'ummomin da aka aiko su zuwa gare su, da irin amsar da su waɗannan al'ummar suke bayarwa ga annabawa, da kuma a ƙarshen al'amari yadda Allah Maɗaukakin sarki yake taimakon annabawa akan waɗannan al'ummomin da aka aiko su zuwa gare su. Da haka sai surar ta zama sura ce wadda ta ƙunshi Alfurqan a aikace, ta yadda annabawa suke zuwa domin su tantance tsakanin gaskiya da ƙarya, ta yadda Allah yake ba da nasara akan waɗanda suke mabiya Allah, wa inna jundana lahumul ghalibun, sannan kuma ya ɗora rashin nasara akan waɗanda suka saba ma annabawa da abin da annabawan suka zo da su. To wannan shine makasudin surar da kuma babban darasin da surar take ɗauke da shi.
Na'am.
Shi yasa bayan an gama bayani a kan waɗannan bayanai da waɗannan kai kawo tsakanin annabawa da mutanensu, sai Allah yake nuna mana menene annabawan suke so su zo su isar ne a bayan ƙasa. Wai menene jumlar saƙon da annabawan suke so su isar, wani aiki suke so su yi a bayan ƙasa Wanda yasa ake ta samun wannan gwagwarmayar da kai kawo tsakaninsu da al'ummominsu. Sai a surar take so ta nuna mana babban abin da annabawan suke so su cimma su ne shine a ƙarshen al'amari su fitar da waɗansu mutane waɗanda za a iya kiransu da suna Ibadur Rahman. Cewa waɗannan bayi ne na Allah, don abin da suka zo su yi kenan.
Na'am.
Su ciro mutane daga bautar wani Allah, su mai da mutane zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, su zama bayi ne na Allah shi kaɗai, daga ibadatul ibad ila ibadati rabbil ibad. Da haka wannan shine aikinsu. To da haka akwai buƙatuwar kenan a faɗa mana menene sifofin su waɗannan ibadur Rahman ɗin. Su waɗannan bayin Allah da ake turo annabawa domin su samar da su, su sana'anta su, su ƙera su, su tarbiyyantar da su su zama bayin Allah, menene sifofin da suke sifantuwa da su, menene ɗabi'un da suke ɗabi'antuwa da su, ta yanda za mu iya aunawa mu gani. Shin mu ɗin nan a yanzu mun samu wannan darasin da annabawa suka zo da shi a bayan ƙasa, ko ba mu ɗauki wannan darasin ba? Shin mun cancanci mu zama ibadun Rahman ko ba mu cancanci mu zama ibadun Rahman ba? Wannan wata falala ce, daraja ce, matsayi ne babba. Allah Maɗaukakin sarki ya lissafa ka kai kana cikin ibadun Rahman, kana cikin bayin Allah na musamman waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake alfahari da su. Kamar yadda wani yake cewa wa mimma zadani sharafan watihan wa kittu bi akhmusi ata athurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya.
Na'am.
Daga cikin abin da yake samun farin ciki da murna da annashuwa da jin daɗi, kai wani lokaci sai in ji kamar zan yi tsallama in taɓo tauraron da yake sama saboda tsananin farin ciki da jin daɗi. Ya ce dukhuli tahta qaulika ya ibadi, in na ji cewa na shiga ƙarƙashin kiran Allah, in Allah ya ce ya ibadi, ni ma ina ciki, to wannan yana samun wannan farin cikin da murna da annashuwa da jin daɗi. To ta yaya za ka shiga cikin kiran Allah ya ibadi, ya ku bayina? Ta yaya za ka gane kai ɗin haƙiƙatan bawan Allah ne ko ba bawan Allah ba ne? To Allah cikin rahamar shi da falalar shi da tausayin shi sai ya yi mana bayani a cikin Alƙur'ani su wane ne waɗannan ibadur Rahman ɗin, kuma menene sifofinsu da suka sifantu da su wanda ya cancanta a ce su bayin Allah ne na ƙwarai. A cikin surar, a ƙarshen suratul Furqan aya ta 63, Allah Maɗaukakin sarki ya fara bayani da cewa wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'alal ardi haunan. Allah ya ce ibadur Rahman, su bayin Allah mai rahama ɗin nan. Aka yi amfani da sunan Allah Ar-Rahman, kuma Allah yana da sunaye da yawa ba su da iyaka. Qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Duk wanda ka kira yana da sunaye masu yawa, amma a nan sai Allah ya zaɓi sunan Ar-Rahman. Bai ce wa ibadullahi ba, bai ce wa ibadur rahim ba, bai ce wa ibadul azizi ba, sai ya ce wa ibadur Rahman. Saboda ya nuna maka cewa wannan sifofin na kasancewa bawa daga cikin bayin Allah ana samun su ne da tsantsar rahamar Allah subhanahu wata'ala. Wanda Allah ya mai rahama, wanda Allah yake nufin shi da rahama, shine yake iya sifantuwa da waɗannan sifofin har ya iya shiga cikin ibadur Rahman waɗanda Allah yake yabansa a waɗannan ayoyin. To a nan sifofi ne Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa waɗanda suka sifantu da su. Zai faɗi wasu ayyuka, sai mu ji wannan aikin menene makasudin da yasa aka ambaci aikin, wace sifa ake so a fitar aka ambaci wannan aikin. To wayannan sifofin su za mu tara zuwa ƙarshen waɗannan ayoyin, sai mu ga cewa in mutum ya sifantu da su to ya fito a cikin list waɗanda Allah yake magana a kansu cewa wa ibadur Rahman.
Na'am.
Sifa ta farko, Allah ya ce alladhina yamshuna alal ardi haunan, su ne waɗanda suke tafiya a bayan ƙasa, suna tafiya a kan ƙasa haunan. Abinda ake nufi a haunan, sannu sannu, suna tafiya sannu sannu a natse. Shi yasa malaman tafsiri suka ce abinda ake nufi da alladhina yamshuna alal ardi haunan, Su ne shine abin da ake nufi, ana nufin yamshuna bis sakinati wal waqar wa ala ta'atillah.
Mm.
Kamar yadda al-Imamu Ibn Jarir rahimahullahu ta'ala ya ce, ya ce wannan ayar abin da ake nufi da haunan shine tafiya akan natsuwa da kwanciyar hankali sannu-sannu, sannan kuma akan ɗa'a ga Allah, ba a aikata wani abu na saɓan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin tafiyar.
Amin. Mm. Na'am.
Haka wannan shine ma'anar yamshuna fil ardi haunan, suna tafiya a bayan ƙasa haunan a natse.
Mm. Na'am.
Haka da kaga wannan irin tafiyar shi ka san wannan natsatsi ne.
Mm.
Akwai bambanci tsakanin tafiya laƙai-laƙai da kuma tafiya a natse.
Na'am.
Cewa tafiya a natse ba shi yake nuna mutum yana tafiya laƙai-laƙai kamar mara lafiya, ko yana tafiya kamar wanda ya warke daga ciwo ba, ko yana tafiya kamar yadda wani matsala ta rayuwa ta same shi.
Mm. Mm.
A'a, yamshuna fil ardi haunan, suna tafiya inda in ka gansu ka san suna da ƙarfi a jikinsu, ka san ba su da wata matsala ta rashin lafiya a tattare da su, sannan kuma ka san a natsa suke.
Mm. Mm.
Domin akwai tafiyar da take babu natsuwa a ciki. Da ka ga mutum yana tafiya, yana tafiya yana waige-waige, yana tafiya yana soshe-soshe, yana tafiya ya tsaya nan ya juya nan ya kasan gashi dai yana tafiyar, amma kuma ba za ka ce yamshuna alal ardi haunan ba, domin babu natsuwa a tattare da shi.
Mm. Na'am. Mm.
Wanda kana ganin shi sai ka tambaya, kai wane lafiya kuwa? Saboda ka ga alamar dai akwai wani abu.
Na'am.
Amma akwai wanda kana ganin shi sai ka ji kwarjini da haiba saboda yanda yake tafiya.
Mm. Mm. Na'am.
Yana tafiya da ƙarfi a jikin shi, sannan kuma yana tafiya a natse cikin kwanciyar hankali, yana fuskantar inda ya sa gaba. Baya tafiya yana ciye-ciye, baya tafiya yana waige-waige, baya tafiya yana soshe-soshe, baya tafiya yana guje-guje, kuma baya tafiya laƙai-laƙai kamar mara lafiya.
Na'am.
Haka yana tafiya tsaka-tsakiya, awanun baina zalika faf'alu ma tu'maru. Haka yana tafiya a tsaka-tsakiya, shi ba hauka-hauka ba, shi kuma ba laƙai-laƙai kamar mara lafiya ba, shi ba waige-waige da soshe-soshe ba.
Mm.
Haka wannan shine ma'anar yamshuna fil ardi haunan, suna tafiya da natsuwa da kwanciyar hankali, sannan tafiyar da suke yi ba tafiya ce ta zunubi da saɓan Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kai kawon da suke yi ba suna kai kawo na wani abu wanda akwai saɓan Allah a cikin shi ba ne. Wannan shine sifa ta farko ta ibadur Rahman, alladhina yamshuna alal ardi haunan.
To akramakallahu, na ji malam ya ambaci a cikin abubuwan da ake so mutum ya nisance su idan yana son tafiyarsa ta zama tafiya ce da ta siffantu da siffan da Allah ke magana a kansa, shine ya kasance baya tafiya yana ciye-ciye. Akwai aibi ne ga musulmi ya riƙa cin abinci in yana tafiya a shari'ance?
A shari'ance maganar tafiya ana cin abu, mutum ya ci abu a hanya yana tafiya, ba shi da wani dalili wanda ya hana shi a nassance.
Mm. Mm. Na'am.
Domin ya tabbata cewa Abdullahi ɗan Umar radiyallahu anhu, kamar yadda ya zo a cikin hazar hadisin shi, yana cewa mun kasance muna shan abu muna tsaye a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa na'kulu wa nahnu namshi, kuma muna cin abu muna tafiya.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To kaga wannan ba aibu ba ne asali, sai da nassi ya zo sai ya hana shan abu a tsaye, ya hana shan abu ana tafiya, ya hana shan abu a tsaye, sai aka cire wancan.
Na'am.
Amma ba a samu nassi wanda ya hana wancan ɗaya ɓangaren ba. Da haka sai malamai suka bar shi a matsayin sunna ce takaririya, wanda an yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma manzon Allah alaihi salatu wassalam bai hana ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Illa dai akwai abubuwa da suke na muru'a ne. Abubuwan da suke muru'a, muru'a kuma ta bambanta tsakanin al'ada da al'ada da ƙabila da ƙabila da kuma al'umma da al'umma.
Mm. Na'am.
Akwai abin da idan ka yi a wata al'ummar mutuncinka zai taɓu.
Mm.
Akwai kuma abin da in ka yi a wata al'ummar ba komai, abu ne wanda yake an saba da shi.
Mm. Mm. Na'am.
Haka ba a saba a ga mutum wanda yake a cikin al'ummar da muke rayuwa, a ga mutum mai kamala, mai mutunci, mai sanin ya kamata, a gan shi yana tafiya yana ciye-ciye a hanya ba.
Mm.
Ba a san wannan, amma a wasu al'adar waɗansu mutane kuma ba wani matsala ba ne.
Na'am.
Inda zai iya zama matsala shine in ya ci karo da karantarwa ta shari'a. Da haka duk abin da yake yana cikin khawarimul muru'a, abubuwan da za su iya taɓa mutuncin mutum, to dole ne sai ya guje su.
Na'am. Na'am.
Musamman a irin waɗannan sifofin da ake magana.
Na'am.
Aka tafiyar shi ya zama baya yin wani abu wanda zai taɓa mutuncin shi, ko da al'amarin bai ci karo da shari'a ba, amma ya ci karo da abin da yake taɓa mutunci a al'ummar da yake rayuwa, to dole ya guje irin waɗannan abubuwan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan sifa ta farko kenan, yamshuna alal ardi haunan,
Na'am. Wacce ke magana akan yanayin tafiya.
yanayin tafiyar da suke yi in sun fito gida.
Na'am. Akan kalla, wannan yanayin tafiya ya shafi maza ne kawai ko har da mata?
Yanayin tafiya maza da mata gaba ɗaya. Yamshuna alal ardi haunan, domin tafiya ta natsuwa da kwanciyar hankali ya shafi mace ya shafi namiji.
Na'am.
Illa kowanne akwai tsarin da shari'a ta aje mai wurin tafiya. Misali akan hanya, ana tafiya akan hanya, shari'a ta sa mata suna gefen hanya, maza suna tsakiyar hanya.
Na'am.
Kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya ce ya ku al'ummar mata, ina horon ku da bin gefen hanya, ma'ana an yi fito kada ku rinka cakuduwa da maza akan hanya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shi yasa a wani riwayar hadisin har mai riwayar take cewa har yana kasancewa mata in suna tafiya a zamanin manzon Allah suna manna jikinsu da bango wurin tafiya saboda mannewa a gefen hanya, saboda su kusanci gefen hanya kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, amma ba irin na yanzu ba, wanda su ne a tsakiyar hanyar ma sai dai a kauce a ba su wuri, in ba haka ba kuma su tunkuɗa mutum.
Saboda kusantar gefe. Sallallahu alaihi wasallam. Sai dai a kauce musu. Na'am. Na'am.
To wa idza alladhina yamshuna alal ardi haunan, Allah ya ce wa idza khatabahumul jahiluna, idan jahilai suka yi musu magana. Me yasa aka ce idan jahilai suka yi musu magana? Akwai jahilai, idan jahili ya yi maka magana ai ba wani abu ba ne. To amma an sifanta masu magana da cewa jahilu na jahilai, saboda suranta abin da za su faɗa ɗin na jahilci ne.
Na'am.
Ba wai ana nufin sai jahili mara ilimi ba.
Na'am.
Ana magana ne akan abin da suke faɗa ɗin. Wa idza khatabahumul jahiluna, ba wa idza khatabuhum khitaba jahlin.
Na'am.
Idan suka yi musu magana, magana ta jahilci.
Na'am.
Idan mutane suka yi musu magana, magana ta wauta akan hanya, bayan sun fito su suna tafiya a natse, ba su ɓata ma kowa rai ba, ba su shiga haƙƙin kowa ba, suna tafiya wadda ta dace da shari'a, sai aka samu kuma masu wauta, masu jahilci su zage su, so su yi musu wata magana ta rashin kyautawa ko rashin mutunci.
Na'am.
Shine wa idza khatabahumul jahilu. Ana idan jahilai suka yi musu magana ta wauta da jahilci, ba za ka rasa jin irin waɗannan maganganun ba.
Na'am.
Wani za ka wuce ya zage ka, wani za ka wuce ya maka dariya, wani za ka wuce ya maka izgili. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta masu imani da kuma kafirai. Wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun. Wa idza qalabu wa idza qalabu ila ahlihim wa idza qalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Kamar yadda ma'anar ayar take nunawa. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun. Za su rinƙa ma masu imani dariya su mujrimai, jahilai kenan. Wa idza khatabahumul jahilun wa idza marru bihim yataghamazun. In suka wuce su a hanya, ko su masu imanin suka zo suka wuce haunan, in suna tafiya haunan yataghamazun, sai su rinƙa gamzi suna musu izgili, a wannan ya taɓo wannan, ga ustazi nan fa, ga fa ustaziya nan za ta wuce, yataghamazun, suna musu izgili, suna musu maganganu waɗanda ba su dace ba. Wa idza ra'awhum, in suka gansu, qalu inna haula'i ladallun, sai su ga batattu nan, ai wayannan batattu ne, suna can wai su kullun yan zafin addini, yan kishin addini, yan kaza, suna faɗa musu aibuka, suna suranta su da surori iri-iri. Shine wa idza ra'awhum qalu inna haula'i ladallun. Allah ya ce fa wa ma ursilu alaihim hafizin, ba mu aiko su su zo su yi gadin su ba, ba a aiko su su sa ido ga masu imani ba, amma sun ɗauki wannan abin sun ɗora ma kansu.
Na'am.
To wannan shine wa idza khatabahumul jahilun, in suka ji irin waɗannan abubuwan suna giftawa, masu izgili suna musu izgili, masu zagi suna zagi, masu gulma ko dariya suna musu dariya, to wa'annan qalu salaman. Allah ce sai su faɗi magana, magana wadda za su kuɓuta su daga zunubi a kanta. Waccan magana da aka faɗa musu magana ce wanda ya faɗa zai ɗauki zunubi Akan abin da ya faɗa.
Mm.
To daga zunubi daga gare ta.
Na'am.
In an zage shi ba zai rama da zagi ba. In an ci mutuncin shi ba zai rama da cin mutunci ba. Idan an yi mai an yi
Zaga ɗin bai rama ba.
Allah ya ce sibabul muslimu fusuq wa qitaluhu kufur.
Mm.
Zagin musulmi fasikanci ne. Haka wancan da ya zagi yanzu ya zama me? Ya zama fasiki da nassin wannan hadisin.
Na'am.
Saboda ya zagi musulmi dan uwan shi. Shi kuma wancan da aka zaga idan ya haƙura ya jure ya shiga cikin riya daga wurin Allah, amma ramawar da ya sai ya ɗauke ma kanshi wannan kariya, sai ya zama shi ne yanzu an bar shi da kanshi.
Na'am. Mm. Sai mala'ikan ya bar wurin. Na'am.
To kenan lokacin da na'am, akwai mala'ika da yake rama mai, yake tare mai wannan aibantawar da wannan sukar da wannan mutumin yake yi a kanshi.
Kenan idan mutum aka zage shi ya shiru, kenan akwai mala'ika da yake rama masa. Na'am. Na'am.
To kaga wannan falala ce, daraja ce mutum ya samu, ba wai tsoro ba ne da gajiyawa.
To akramakallahu, don gudun kada mutum ya faɗi wata kalma da za ta kore masa mala'ikan da yake tare masa wannan zagin. Idan ya ce in aka yi masa zagin ya ce ba dai ni ba, mala'ikan zai gudu?
Eh to ka ya rama kenan, ya tare ma kanshi.
Na'am.
Kaga ya ba kanshi kariya, dama shi yana ba da kariya ne ga wanda bai kare kanshi ba.
Kawai dai mutum ya shiru.
Mutum ya shiru shine abin da ya fi.
Na'am.
Lokacin da ake zagin mutum ai ran shi zai ɓaci.
Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya ce la taghdab, kada kai fushi.
Mm.
Ma'anar shi kamar yadda Al-Hafiz Ibn Rajab yake cewa ma'anar hadisin ba wai yana kora yin fushi ba ne, bayan da za a ce mutum ba zai yi fushi ba kwata-kwata.
Na'am.
Ma'ana lokacin da kai fushi kada kai aiki da fushin.
Na'am.
Kada kai wata magana da take nuna fushinka, rama fushin ko ɗaukan fansa akan fushin, kada kai wani aiki da gaɓoɓinka lokacin da fushin ya faru.
Na'am. Mm.
Da haka fushin a zuciyarka kawai yake, amma ba za a ji shi a harshenka ba, ba kuma za a gan shi a aikace a gaɓoɓinka ba.
Na'am. Na'am.
Da haka sai ka zama wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama.
Mm.
In jahilai suka yi ma wauta zaka maida aminci, zaka faɗi kalma wadda zaka kuɓuta.
Na'am.
Ina qalu salama ba dole sai ka yi magana ba. Bayan an zage ka ka ce salamun alaikum ba, ba shine ake nufi ba. Ka faɗi kalmar da kai zaka kuɓuta.
Na'am. Mm.
In shiru ne zai zama maka kalmar da zaka kuɓuta shikenan sai kai shiru.
Na'am. Na'am.
Idan barin wurin ne zai sa kalmar da zaka kuɓuta sai ka bar wurin.
Sai ka bar wurin. Mm.
Shine wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Da haka wani lokaci ma idan zaka iya yin afuwa ka yafe, ka yi afuwa ka yafe.
Mm.
Wani lokaci in zaka biyo baya ma da isani ga wanda ya cutar da kai.
Mm. Mm.
Wannan mataki ne babba daga cikin manya-manyan matakai na ƙololuwa.
Na'am.
Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim.
Mm. Allahu.
In an tunkuɗo ma wani abu na cutarwa to kai ka tunkuɗa abin da yake na alkhairi.
Mm.
Kowace ƙwarya tana ba da abin da yake cikinta ne ai.
Mm.
Sai ka nuna kai ƙwaryar da kake ake ɗauke da kai ƙwarya ce ta alkhairi ce.
Ta alkhairi ce.
In an zage ka kai kuma sai ka yi addu'a ta ƙwarai.
Na'am. Na'am.
Allah ya gafarta maka, Allah ya yafe maka.
Na'am.
An ci mutuncin ka kai kuma sai ka yi kaza. An yi gulmar ka, an yi annabi sai ka aika da tukwici.
Mm. Allah.
Da haka kaga kowa yana yin abin da yake da shi ne, abin da ya mallaka.
Na'am.
Shi wancan abin da yake da shi kenan zagi da cin mutunci shi ya mallaka.
Mm.
Ba yanda za a yi kuma ka hana shi ya yi abin da yake da shi.
Mm.
Kai kuma sai ka nuna kai menene naka wanda ka mallaka din. Sai mu ga wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama.
Na'am.
Da haka ba dole wai duk in an taɓa ka sai an ji kai ne wani ba. Ba jarumta ba ne. Laysa ash-shadidu bis-sur'a innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ba mai ƙarfi shine wanda yake kama mutane ya kada wannan ya kada wannan shi yafi kowa ƙarfi ba.
Mm. Mm.
Mai ƙarfi shine wanda lokacin da ya fusata to yana mallakar zuciyar shi, yana iya control ɗin kanshi, baya magana ta banza, baya aiki na banza wanda daga baya zai zo yana da na sani, yana nadamar ya akai ma na yi kaza.
Mm. Na'am.
To wannan shine yafi kowa ƙarfi in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarfi na shari'a kenan.
To akramakallahu, ko da zamantakewa ne tsakanin miji da matarsa, idan ya zage ta ba ta rama ba ta yi shiru, za ta ci wannan gajiyar na tallafin mala'ika?
Wannan shine ƙarfi a shar'anci. Wannan ita ta fi cancanta ma da wannan al'amarin.
Na'am.
Domin ita ce take da nauyi na haƙƙoƙi a kanta dangane da shi wanda akwai buƙatar kyautatawa.
Mm. Na'am.
Akwai buƙatar ihsani, akwai buƙatar ma'arufi, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ai mu'ashara tsakanin maza da mata da kyautatawa, wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Yanda suke da haƙƙi na kyautatawa akan ku maza, su ma matan suna da haƙƙi na a kyautata a gare su. Da haka idan ta yi wannan haƙurin, haƙuri ne wanda yake ya sha bamban da sauran haƙuri na cutarwa sauran mutane. Haƙuri ne wanda yake ibada ce tsantsa, dama zaman da take yi tana zama ne na ibada.
Na'am.
Sai zama kuma a cikin ibadar tana cutuwa da ibadar, ana zaginta, ana cin mutuncinta, kuma tana ƙara haƙuri akan wannan.
Na'am.
Ibada akan ibada, daraja kuma akan daraja.
Allahu
Shi yasa har abada ba a taɓa ganin wanda za a ce haƙurin shi ya fi ƙarfin shi ya ƙare.
Na'am.
Haƙuri baya ƙarewa, haƙuri baya yankewa.
Ko da kishiyoyi ne, wata kishiyar ta zage wata, ita ma mala'ika zai kare mata kenan.
Tabbas, kaga wannan suna zaune, wannan ta cutar da wannan ko wannan ta zagi wannan, ita bata kula da haƙƙin maƙwabtaka ba. Wanda in ana maganar maƙwabci, abu wanda farko da zai fara shigowa su ne mata da suke zaune abokan zama a wuri ɗaya.
Na'am.
Babban maƙwabtaka kenan, kuna zaune a ƙarƙashin miji ɗaya, ƙololuwa duk abin da ake magana na haƙƙin maƙwabtaka su zai fara tabbata a kan Zaluntar maƙwabci, wanda manzon Allah ya ce ba shi da imani duk wanda maƙwabcin shi bai kuɓuta daga sharrin shi ba.
Na'am.
Na sharrin da ya wuce ki zo ki zage mace, ki ci mutuncinta a cikin mutane. Ga wannan kina cikin wanda aka kore muku imani a nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu
Manzon Allah ya ce man kana yu'minu billahi wa yawmil akhir fala yu'dhi jarahu. Duk wanda ya imani da Allah, ya imani da ranar alkiyama, kada ya cutar da maƙwabcin shi. To ta ya kuna zama tare, kuna ƙarƙashin miji ɗaya, kuna mu'amalar rayuwa tare, a ce ke kullum za ki cutar da ita? Ina haƙƙin maƙwabtaka, ina haƙƙin miji, ina haƙƙin zamantakewa ta musulunci da Allah ya haɗa ku a tsakaninku? Ba wa'annan haƙoƙin duka ta keta su, sannan ladan da ita wadda aka cutar za ta samu in ta yi haƙuri ya ninninka ladan da in wani ne daban wadda ba ita kishiyar tata ta cutar da ita ba.
Allahu
Saboda wannan tana ɗauke da haƙoƙi da yawa a kanta dangane da ita. Za ta samu lada ta jure ba ta rama cutarwa ba. Za ta samu lada ta jure saboda kare mutuncin mijinsu, kada a ce matan shi kullum suna hayaniya. Za ta samu lada ta jure saboda kada su ɓata tarbiyyar 'ya'yansu, a ce suna zage-zage a gaban 'ya'yansu. Duka waɗannan ɓangarorin hanyoyin lada ne da yawa da za ta samu idan ta haƙura da cutarwar kishiyarta a wannan lokacin. Sai ta shiga kuma gashi ta faɗa cikin wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama.
Na'am.
Ta zage ki, kije ki ɗauki Qur'ani kawai ki kama karatu. Tana zagin ki kina karatun Qur'ani. Shikenan, wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Tana zagin ki kina can kina zikirin Allah, subhanallahi wa bihamdihi. Tana ta zage zage, tana so a zo ai faɗa, je ki alwala ki kama sallah kawai. Ya zo ba dai kina sallan za ta zo ta kama ki ta cakume ki a cikin sallah ba. Wa idza khatabahumul jahiluna, duka wannan qalu salama, duk ya shiga ciki. Haka haka abokan aiki a wurin aiki, haka makwabta a kasuwa da shago, duka wannan wani abu da za a yi ma da zai cutar da kai. Fa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Kana kan titi kana tafiya, kana tuƙi ne akan abin hawa, kayi tuƙi haunan, yamshuna alal ardi haunan. Sannan in wani ya zo ya faɗa ma wata magana ta banza, ya zage ka, ya ma wani abu na cin mutunci ko ya ma, wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. In muka ɗora wannan, ko ya zo a gitta ma a hanya, wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama.
Ko ya zo gitta
Bai zama mun ɗabbaka wannan ayar akan titunan mu, yamshuna bil alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Mun tabbaka a cikin gidajenmu, yamshuna fil ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. A unguwanninmu mun ɗabbaka wannan, sai kaga kowa ya zauna lafiya.
Tabbas.
An kowa yana tafiya yana gudanar da rayuwar shi akan tsari. Sannan an yi wani abu na wauta kuma ba wanda zai tanka, balle a samu abokin faɗa, domin sai an tanka ne din sannan a samu abokin dambe da abokin zage-zage da abokin faɗa. Ƙarfe ɗaya an ce baya amo, ji Hausawa. Da haka shi kaɗai sai dai ta tsayuwa, ba za a ji ƙarar shi ba, amma da ya samu wani an buga sai a ji ƙara a tare. Amma da an zama yamshuna fil ardi haunan, Wa idza khatabahumul jahiluna, ga jahilunan da yukhatibunahum, amma su ba sa raddin da za a ji ƙarƙaran haɗuwar ƙarfi da ƙarfi, sai dai a ji illa qilan salaman salama.
Allah ya saka da alkhairi.
Wayannan su ne sifofi guda biyu.
Guda biyu. Na'am.
Wayannan sifofin abin da za mu ɗauka a ciki na darasi shine tawadu.
Na'am.
Abinda darasin da suke koya mana kenan.
Kaskantar da kai.
Kaskantar da kai ga Allah da kaskantar da kai ga bayin Allah. Da haka kana tafiya a bayan ƙasa kana nuna kai ba kowa ba ne, babu jiji da kai, ba girman kai a tafiyarka. Ba wanda zai ga tafiyar da kake ya ga wannan kai, wannan yana nuna isa, wannan yana takama a tafiya, wannan yana raina mutane a tafiya. Sannan kuma ba wanda zai ganka kana faɗa da wani a titi balle ka raina wani a titi. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. To in ka riƙe wa'annan sifofin yanzu za a ga tawazu'u a jikinka. Za ga kaskantar da kai tsakaninka da Allah da tsakaninka kuma da bayin Allah subhanahu wata'ala. Da haka sifa kenan da za mu iya ɗauka ta farko daga cikin sifofin ibadur Rahman shine tawazu'u.
Na'am.
Suna da kaskantar da kai. Saboda me? Saboda in mun ga tafiyarsu za mu ga akwai kaskantar da kai. In mun ga mu'amalarsu da yadda suke raddi idan an yi musu mummuna, za mu ga akwai kaskantar da kai. Domin mai girman kai ba a zagin shi ya haƙura. Ba a zagin shi ya wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Duk inda aka taɓo shi sai ya ɗauki fansa, dama ya raina kowa a haka, ba a taɓa shi ba, to ina kuma ga an taɓa shi. To sai kaga sifar tawadu'u tana daga cikin manya-manyan sifofi na ibadur Rahman alladhina yamshuna 'alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Wannan a waje kenan, a lokacin da suka fito suna mu'amala da mutane wurin neman abinci ko wurin neman tafiya aiki ko tafiya masallaci ko menene. Idan aka koma gida kuma, a lokacin da suka koma suna zaune a gida, Allah ce walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Su ne wanda suke kwana, albaituta shine naumul layl.
Na'am.
Kamar yadda malaman lugha suke fassara shi. Shine albayatu, albaituta shine naumul layli.
Na'am.
Galibi baccin da ake yi da daddare shi ake kira da suna albaituta. Haka Allah ya ce alladhina yabituna li rabbihim, su ne waɗanda suke kwana, ana suke raba dare, sujjadan suna sujjada, wa qiyaman kuma suna tsayuwa, li rabbihim ga ubangijinsu. Ma'ana suna sallah. In ka je tsakanin sujjada da tsayuwa kawai suke, ko dai suna tsaye suna karatun alkur'ani a tsayuwar sallah, ko kuma sun gama karatu suna cikin sujjada.
Allahu akbar.
Alladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Haka suke raba dare suna wannan ibadar ta qiyamul laili. Wannan a cikin gida kenan.
Na'am.
A waje kaji yanda suke mu'amala da mutane. Da daddare kuma kaji yanda suke mu'amala da Allah.
Na'am.
To kaga wanne ne sai ka rasa wanne ne yafi a cikin waɗannan sifofin guda biyu. A gida ne suka fi daraja ko a waje ne suka fi daraja?
Ga dai siffofinsu a gida,
Ga sifofinsu a waje, ga sifofinsu a gida.
Na'am.
Baka cewa da suka fito ɗin suna yi ne don an fi ƙarfinsu, suna yi ne don a ce su muminai ne, suna yi ne don kaza, a'a. Yanzu kuma da suka koma gida sujjada kawai da ƙiyamun laili suke yi, sallah, bauta ma Allah cikin dare. Cikin dare ba mai ganin su, kowa yana bacci. Amma su sun tashi suna sallah, suna sujjada, suna ƙiyamun laili. Wannan a nan ana nufin sallah kenan.
Na'am.
Saboda an ambaci zikirul juz'i ma'a iradatil kulli. Kamar yadda yake ƙa'ida ce daga cikin ƙawa'id na lugal arabiyya. A ambaci wani ɓangaren abu ana nufin duka abin. Yanzu sai aka ambaci sujjada da tsayuwa, wanda su ginshiƙai ne daga cikin rukunai na sallah, ana nufin sallah gaba ɗaya. Wani lokacin ma ruku'u kawai za a ambata.
Na'am.
Warka'u ma'ar raki'ina, ma'ana ku yi sallah tare da masu sallah. Amma an ambaci ruku'u saboda rukuni ne shi a cikin sallah.
Allah.
To haka nan su ma aka ce sujjadan wa qiyama.
Na'am.
Ga sujjada ga qiyamul layli. Kaga sujjada ƙololuwar ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah kenan. Shine abin da sujjada take nunawa. Ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah, kai ba komai ba ne, abin da yafi daraja a jikinka na zahiri shine fuskarka. To a gaban Allah ka sa fuskar a ƙasa saboda ka nuna kai ba komai ba ne. Sannan kuma ka tashi cikin dare ba ma wanda ya san kana yi, ka sa fuskarka a ƙasa Kana mai da al'amarinka zuwa ga Allah, kana ƙasƙantar da kanka zuwa ga Allah. Ƙarshen tawazu'u kenan.
Na'am.
To sujjadan wa qiyama, ga kuma tsayuwa. An ce tsayuwa, wannan yana nuna mana karatun Qur'ani da suke yi. Domin a tsaye karatun Qur'ani ake yi.
Na'am.
Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Haka Allah ya umarni da a karanta abin da ya samu a cikin Alƙur'ani a ƙiyamun laili da daddare. Da haka ga tsayuwa, in suna tsaye karatun Ƙur'ani. In sun yi karatun iyakar abin da za su yi kuma za su faɗi su yi babbar ibada, ita ce sujjada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Wannan gabar abin da darasin da za mu ɗauka ko kuma sifar da za mu ɗauka a ciki ita ce sifar ibada. Ibada da kuma ƙasƙantar da kai ga Allah.
Na'am.
Kenan bayan tawazu'u da suke yi ga mutane, ƙasƙantar da kai ga mutane da rashin girman kai, to haka kuma in suka zo suka koma zuwa ga Allah, bautar Allah suke yi da kuma tadarru, marairaicewa da komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wa'annan sifofin yana daga cikin sifofin ibadur Rahman. Da haka idan kana so ka zama cikin ibadur Rahman, sai ka kalli kanka a wannan babin na qiyamul laili. Me alaƙarka da qiyamul laili da daddare? Me alaƙarka da Allah da daddare? Me kake da shi wanda kake keɓancewa tsakaninka da Allah a cikin ibadun da kake yi? Ko kaba ibadunka duka ibadoji ne na zahiri? Sallah kawai da ake yi a cikin mutane ko azumi da ake yi a cikin mutane. Yaushe kake da shi na lokaci wanda ba kowa daga kai sai Allah irin wannan lokacin? Alladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. To kaga mutum yana buƙatar ya sami irin wannan yanayin da irin wannan lokacin da zai keɓe tsakanin shi da Allah.
Na'am.
Wannan kuma lokaci ne na karɓan addu'ar bawa.
Allahu akbar.
Musamman sulusin na ƙarshe na dare. 1/3 ƙarshe na dare, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Allah madaukakin sarki yana saukowa zuwa sama ta duniya a wannan lokacin. Yana cewa ina mai neman gafara in gafarta mishi, ina mai kira in amsa kira, ina mai roƙo in bashi abin da yake roƙo. Manzon Allah ya ce haka Allah zai ta shela a wannan lokacin har zuwa fitowar alfijir.
Na'am.
To kana da rabo a cikin waɗannan lokutan da zaka tashi ka shiga cikin ibadur Rahman, ka zama alladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, ko kawai baccinka kake yi da harkokinka ba abin da ya dame ka da ribatar wannan. Haka in ka samu tawazu'u a can a ayoyin da ayar baya, ba wannan ayar fa dole ka samu ibada da miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala da kuma keɓancewa da Allah ɗin, ganawa da Allah ya zama yana daga cikin ayyukan da kake da su a cikin ayyukanka.
Na'am.
Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wallazina yaquluna rabbana asrif anna azaba jahannam inna azabaha kana gharama.
Na'am.
Su ibadur Rahman ɗin nan su ne waɗanda suke addu'a, suna roƙon Allah, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu. Wannan sunan na ar-rabbu shine galibi bayan Allah na ƙwarai, annabawa da salihai suke kiran Allah da shi in za su yi addu'a a Ƙur'ani. Shi sa addu'o'in Alƙur'ani galibi zaka ji su rabbana, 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 rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin, rabbi habli min salihin, Annabi Ibrahim.
Alayhi salatu.
Da sauran annabawa duk inda za su kira Allah sai kaga suna kiran shi da suna na rububiyya, tabbatar ma Allah shi kaɗai ne mai komai, shi zai iya baka, shi zai iya kwacewa, shi zai iya hanawa, shi zai iya bayarwa, shi ne yake ɗora bala'i, shi yake yayewa, shi ne yake iya yaya duk wata damuwa da ka shiga. Da haka duk abin da kake nema to ka yadda da rububiyar Allah, shi kaɗai ne ar-rabbu. Shi yasa za mu ga duk inda za su kira shi a Qur'ani galibi zaka ji suna kiran shi rabbana, rabbi habli minas salihin, rabbana atina fid dunya hasana, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, da sauran addu'o'i na bayan Allah na ƙwarai wanda suke kiran Allah, rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati, rabbana taqabbal minna. Annabi Ibrahim ga addu'o'in shi nan da yawa da sunan rabbana, rabbana. Anan su ma ibadur Rahman suna addu'a, suna kiran Allah, suna cewa rabbana srif anna azaba jahannam, ya Allah Muna roƙonka ka kawar mana da azabar wutar jahannama. Ka kawar mana da azabar wutar jahannama. Inna azabaha kana garama. Lallai azabar wutar jahannama ta kasance garaman. Malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi da garam ma'ana wadda take muliha, lazima, sannan da'ima. Azabar da take mai naci ba ta rabuwa da mutum. Mai lizimtar mutum tana nan ba ta barin shi, sannan kuma dawwamammiyar azaba shine ma'anar inna azabaha kana garama, ma'ana mulihatun lazimatun da'ima. Haka al-Imam Abu Ja'far ibn Jarir rahimahullahu ta'ala ya ce. Waɗansu malamai suka ce inna azabaha kana gharaman, lallai azabarta ta kasance mai bibiyar mutum ce. Suka ce shi yasa ake ce ma mai bin mutum, mai bin bashi ake ce mai gharim. A ce garim ɗin wane ya zo, ma'ana mai bin wane bashi, yanda mai bin bashi baya rabuwa da mai wanda yake bi bashi, kullum yana bibiya. To haka ita ma azabar wutar jahannama take, tana bibiyar mutum ba ta rabuwa da shi. Suka ce shine inna azabaha kana garama. Da wancan dai ma'anar da wannan duka dai ma'anar yana nufin tana lizimtar mutum ba ta rabuwa da shi. Da haka suke roƙon Allah da cewa ya Allah ka yaye mana, ka kautar mana da azabar wutar jahannama. Domin in Allah yana son ka da rahama shine ya kautar maka da azabar wutar jahannama ya shigar da kai aljanna. Kamar yadda Allah ya ce faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda aka nesantar da shi, aka kawar da shi daga wuta, aka shigar da shi aljanna, to wannan ya samu babban rabo. Ba wani rabo sama da wannan da zaka samu da a filin alƙiyama. Abinda zaka samu sama da wannan shine ganin Allah subhanahu wata'ala a cikin aljanna, wanda shine ni'imar da tafi ni'imar shiga aljanna. Amma Allah ya kuɓutar da kai daga a wuta ya shigar da kai aljanna, to wannan ka rabauta. Shine ma'anar inna azabaha kana gharama. Da haka azabar wuta azaba ce wadda take dawwamammiya. Da haka a matsayinka na bawan Allah dole ya zama kana roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kautar da kai daga wannan azabar. Domin ba wanda zai iya tseratar da kai daga azabar jahannama in ba Allah ba. Ba ka taɓa jin wani a cikin Alƙur'ani ko a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana roƙon wani kuɓuta daga azaba in ba Allah ake roƙa shi kaɗai ba. Haka duk wanda yake neman kuɓuta daga azabar Allah to ya kama Allah shi kaɗai. Duk wanda ya kuskura ko da wasa ya ce zai riƙe wani a cikin halittu, wai wannan shine zai kuɓutar da shi daga azabar Allah, to wani ya jefa kanshi a cikin haɗari. Sannan ya fice daga cikin sifar ibadur Rahman, domin ibadur Rahmani Allah kaɗai suke roƙo, Rabbana srif anna azaba jahannam. Ya Allah, ya Ubangijinmu, ya mai gudanar da al'amuranmu, mai jujjuya al'amuranmu, ka kautar mu da mu daga azabar jahannama. Ka kautar da azabar jahannama daga gare mu. Inna azabaha kana garama, domin ga irin sifar azabar wutar jahannama, azaba ce wadda take dawwamammiya mai naci, ba ta barin mutum, ba a hutawa, ba a tsayawa a ce a ɗaga ma mutum ƙafa ya ɗan numfasa tukunna sannan a dawo. Azaba ce wadda take mai tafiya dindindin ba ta yankewa. Innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Ita wannan wutar jahannama din ta munana ta zama ita ce wurin zama, ita ce matabbatar mutum. Ba babban muni da zai zama mummunar matabbata da mummunar makoma a ce yanzu mutum ya ƙare rayuwar shi kuma ya ƙare a wutar jahannama. Babu wata azaba da zaka iya surantawa a wannan duniyar wadda zaka iya kamanta ta da azabar jahannama. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa in aka zo da ɗan wuta ranar alƙiyama, wanda ya fi kowa jin daɗi a rayuwar duniya a cikin ‘yan wuta, a zo da shi ranar alƙiyama a tsoma shi a cikin wutar jahannama, so ɗaya a tsoma shi a zaro shi. Manzo Allah ya ce in aka tambaye shi ka taɓa jin daɗi a rayuwarka ta duniya, zai ce ban taɓa jin daɗi a duniya ba kwata-kwata tun da aka halicce ni ban taɓa jin daɗi ba.
Tsomawa ɗaya a wutar jahannama ta mantar da shi duka daɗin da ya taɓa ji a duniya.
Allah.
Alhalin a 'yan wuta duka a duniya ba wanda ya kai shi jin daɗi a duniya.
Allah.
Tsomawa ɗaya.
Mm.
Saboda ne, saboda innaha sa'at mustaqarran wa muqama.
Mm. Inna ilaihi raji'un.
Mummunar makoma ce wutar jahannama. Mummunar masauki ne a ce ka samu ka gama rayuwarka kuma ka ƙare masaukinka wutar jahannama.
Mm.
Idan ka wutar jahannama, rayuwar da mutane suke ji suna cewa suna cikin ƙuncin rayuwa, suna cikin matsatsin rayuwa, idan aka ɗauki wanda ya fi kowa shan wahala a duniyan nan gaba ɗaya, a ce a nemo wanda ya fi kowa azabtuwa da talauci da yunwa da bala'in duniya a ɗauko shi a cikin 'yan aljanna.
Mm.
Manzo Allah ya ce aka tsoma shi a aljanna so ɗaya aka zaro shi, aka tambaye shi ka taɓa shan wahala a rayuwarka, zai ce bai taɓa shan wahala.
Mm. Na'am.
Tsomawa ɗaya aljanna ta mantar da shi wahalar duniya gaba ɗayanta. To wutar jahannama babu mummunan makoma irin wannan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kanshi yake addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam.
Mm.
Ya Allah, ina neman tsarinka daga azabar jahannama.
Mm.
Abin tsoro ce, ta haka innaha sa'at mustaqarran wa muqama, mummunar makoma ce, mummunar matabbata ya zama makomar mutum wutar jahannama. Da haka ya zama ibadur Rahman roƙon Allah suke, Allah ya tsare su, Allah ya kare su, Allah ya kautar da su daga, ya kautar da azabar jahannama daga gare su.
Mm. Mm.
Me za mu ɗauka a cikin waɗannan ayar da wannan sifar ta waɗannan bayin Allah? Za mu ɗauki sifar jin tsoron Allah da jin tsoron azabar Allah. Kenan daga cikin sifofin ibadur Rahman suna tsananin jin tsoron azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Domin tsoron sifar su ce, tsoron yasa suke wannan addu'a.
Wannan siffa ce. Mm.
Allah ka kautar da azabar jahannama daga gare mu. Domin da ba sa jin tsoro da sun zauna a ce mu ai ba ma tsoron azabar Allah, ba ma tsoron wutar jahannama.
Mm.
Kamar yadda wasu suke cewa, wasu suna ganin sun kai wani mataki. Haka har wani addu'a, ya Allah in ina bauta maka saboda jin tsoron wutarka ne ka ƙona ni da ita. In ina bauta maka saboda son aljannarka ne ka haramta min ita.
Subhanallah.
Wai shi kawai yana bauta ma Allah ne saboda yana son Allah. Wa kun zakiran lillahi fi kulli wajhatin bila khawfi niranin wala tam'i jannati, kamar yadda wani a cikin su yake cewa ka zama mai zikirin Allah a koyaushe.
Na'am. Na'am.
Kawai baka ba tare da jin tsoron wata wuta ba, ba tare da jin tsoron wai kwaɗayin wata aljanna ba. Ana su shi ya wuce ibadur Rahman kenan, waɗanda da suke jin tsoron azabar Allah suna addu'a Allah ya tsare su, shi ya wuce wannan matsayin.
Allahu akbar.
Ya kai wani matsayin can daban nashi inda ya kai.
Gaba da gaba.
A nashi tunanin da nashi ganin.
Mm.
Haka duk wanda ya kai ba matakin da mutum zai kai ya bauta ma Allah ba yana jin tsoron azabar Allah ba, kuma yana kwaɗayin rahamar Allah. Allah annabawa ya lissafa a cikin Alƙur'ani.
Mm.
Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana ragaban wa rahba.
Na'am.
Allah ce gaggawa suke yi wa'annan annabawan da kuka ji an ambata wurin aikata ayyukan alkhairi, kuma suna roƙonmu, suna bauta mana, suna kwaɗayin rahamarmu, kuma suna tsoron azabarmu.
Mm.
To kaga wannan shine abin da ibadur Rahman suke kai, suna roƙon Allah ya tsare su daga azaba, suna roƙon Allah ya kautar da su daga wutar jahannama a ranar alƙiyama. Da haka sun sifantu da sifar jin tsoron Allah.
Mm.
Sifa ce daga cikin sifofin ibadur Rahman bayan tawadu'u da kuma abu na biyu bayan tawadu'u shine me? Shine sujjada, ibada da bautar Allah cikin dare.
Mm.
Sannan abu na uku, sun kasance suna jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, suna tsoron azabar Allah subhanahu wata'ala.
Mm. Na'am.
Kenan duk lokacin da bawa yake tsoron azabar Allah, ai a wuri ɗaya kuma yana kwaɗayin ya samu rahamar Allah ne, da haka yake jin tsoron azaba.
Na'am. Na'am.
Haka sun haɗa wannan sifar ta tsoron Allah subhanahu wata'ala.
Mm.
Haka suka faɗa wutar jahannaman, kuma suka faɗi munin wutar jahannaman, abin da ya haifar da ya sa har tsoron wutar jahannaman ya shiga cikin zuciyarsu, wanda ayoyi a Ƙur'ani da yawa da suka zo suna bayani akan Sifar wutar jahannama da irin azabar da suke ciki, ayoyi ne masu yawa a cikin Alƙur'ani mai girma.
Na'am. Allahu akbar.
Sai aya ta gaba, Allah Maɗaukakin sarki ce wallazina idza anfaqu. Yana daga cikin sifar ibadur Rahman, bayin Allah na ƙwarai, alladhina idza anfaqu su ne waɗanda in za su ciyar da dukiyarsu, za su fitar da dukiyarsu wurin ciyarwa, lam yusrifu, ba sa yin israfi, ba sa wuce gona da iri, su yi almubazzaranci a wurin ciyar da dukiya. Walam yaqturu, ba kuma sa tauyewa, su gajiya, su kasa kaiwa abin da ake so a kai a wurin ciyarwa. Babu israf, wuce gona da iri, babu iktar, wanda shine tauyewa, da kuma ƙwauro, ba sa ƙwauro. Da aka ɗayan biyu ne, ko ya zama ya wuce inda aka ce a tsaye a yi, ko kuma ya zama yana ƙwauro bai kaiwa inda aka ce a yi. To Allah ya ce ibadur Rahman su lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, suna tsayawa ne a tsaka-tsakiya.
Tsakanin wannan da wannan.
Su ba su shiga cikin masu israfi, masu almubazzaranci ba, su kuma ba su shiga cikin marowata 'yan ƙwauro ba. Haka ba za a sa su a almubazzirina ba, alladhina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Sannan kuma ba za a sa su cikin masu rowa, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Da haka suna tsaka-tsakiya, shine wa kana baina zalika qawama. Wani infaqi ake nufi a nan? Me ake nufi da ciyarwa a cikin wannan ayar wanda ibadur Rahman suke tsayawa tsaka-tsakiya a ciki? Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da infaqi shine ciyar da dukiya kowane iri ne, fitar da dukiya kowane iri. To menene israfi a cikin fitar da dukiya? Suka ce duk wani abu wanda za ka fitar da shi wanda akwai saɓan Allah a ciki, ko da naira ɗaya ce, wannan yana cikin israfi a dukiya.
Na'am.
Yana cikin israfi a infaki. Duk abin da yake akwai saɓan Allah a ciki, to wannan israfi ne.
Na'am.
Ko naira ɗaya ce, ba sai miliyan kaza ko 100,000 kaza ba.
Na'am.
Suka ce wannan shine lam yusrifu.
Su ba yawan ta suke
Ba yawan suke kallo ba, sifar da aka amfani da dukiyar shine suke fassara ayar da shi, ba a yi israfi a ciki ba. Walam yaqturu kuma al-iqtar, qawro, suka ce shine mutumin da yake sauke wani haƙƙi da Allah ya dora akan shi na dukiya. To wannan shine mai ƙwauro.
Na'am.
Komi kankantar haƙƙin, komi yawan shi, shine walam yaqturu. Kenan sai ya zama wannan ma'anar a wannan tafsirin da wannan ma'anar ayar tana kallon menene dalilin fitar da dukiya.
Na'am.
A wannan shine israfin da rashin israfi. Wanda ya je ya ɗauki naira 5 ya sai taba sigari ya sha da naira 5, wannan yana cikin asrafu, baya cikin ibadur Rahman alladhina idza anfaqu lam yusrifu, domin yayi israfi, ya je ya ɗauki dukiyar shi ya sa abin da yake haramun ne, komi kankantar dukiya. Wani zai ce ai dan naira 10 ce kawai, dan naira 20 ne kawai, komi kankantar ta, suka ce yana cikin masu israfi da dukiya.
Na'am.
Haka kuma wanda ya ƙi sauke wani haƙƙi da Allah ya ɗora mai, haƙƙin iyalan shi ne da ya kamata ya ciyar da su bai ciyar da su ba, ko ya tauye wani abu wanda ba zai ishe su ba na haƙƙi a cikin dukiyar shi ya ƙi bayarwa, yana cikin alladhina yaqturun. Sun yi yayi iktari, yayi ƙauro, baya cikin ibadur Rahman. Ibadur Rahman ba sa ƙauro akan haƙƙi. Haka kuma wanda zai zama dukiya ta zakka ce ya ƙi fitarwa, yana cikin waɗanda suka tauye haƙƙin Allah. Ko kuma wanda yake wani bashi ne a kan shi da ake bin shi ya ƙi biya, yana cikin masu ikta, ya ƙi sauke wani nauyi da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mai, da haka bai shiga cikin lam yusrifu wa lam yaqturu ba.
Na'am.
Haka kuma wanda ya yi amfani da dukiyar shi a can. Waɗansu kuma suka fassara shi akan cewa ana nufin fitar da dukiya a wuce haddi na shari'a. A wurin ciyarwa ne na abinci, akwai wanda in za a yi abinci sai an wuce gona da iri a girkin.
Za ta dafa abinci, in ka je bola za ka ga an zubar da wani, za ka ga wasu a kwanuka, za ka ga wasu a wurin wanke-wanke, abinci babu haddi. To wannan yana ta fita daga cikin ibadur Rahman, saboda israfi take yi a wurin girki.
Na'am. Allahu akbar.
Ba ta dafa abinci daidai gwargwadon yadda ya kamata a dafa. Haka shi ma baya bayar da daidai gwargwadon abin da ya kamata ya bayar, ya yi iktari in ya tauye shi kuma.
To akramakallah, masu za su dinga dafa abinci dan haura nasu saboda tunanin ƙila ko baƙo zai iya shigowa fa.
Eh, wannan ai shine daidai gwargwado din. An san baƙo za a iya samun mutum ɗaya, mutum ba zai zama ai wanda za su zo su yi kaf da kaf. Kaga wannan ai sun shiga cikin masu iktari, masu ƙwauro kenan. Da an cinye shi kenan, in ka kuskura aka ce an zuba maka naka ran nan ka cinye kuma baka ƙoshi ba, ka shiga uku kenan a wannan gidan.
Na'am.
To wannan yana cikin iktari. Dole a san me ake ɗan yi, in za a ɗan ƙara me za a ƙara, menene ake sa ran wani zai iya zuwa ya nema, me ake sa ran wani zai iya zuwa ya amfana da shi, sai a yi wannan.
Na'am.
Amma a yi abincin da za a zo gashi nan ana neman kai da shi, to kaga wannan an shiga cikin israfi, an fita daga cikin sifar ibadur Rahman. Da haka a komai ana buƙatar mutum ya zama wa kana baina zalika qawama.
Na'am. Na'am.
Shine ka'idar da ayar ta ba mu. Lam yusrifu wa lam yaqturu.
Na'am.
Shi yasa waɗansu malamai suke cewa wannan ka'idar ita ce ka'ida ta tattalin arziki na duniya gaba ɗaya.
Na'am.
Wannan ayar ka'ida ce ta tattalin arziki na duniya. Akan ta ne ilimin tattalin arziki ya ginu.
Na'am.
Duk inda ake wuce gona da iri a wurin fitar da dukiya, ko ƙasa ce, to za a samu matsala a wannan ƙasar. Za ka samu ƙasashen da suke irin wannan facakar da kuɗin, 'yan ƙasar sai dai su zama kasalallu kawai, suna zaune ba sa iya yin komai. Komai sai dai a zo a yi musu, ran da buƙata ta kama sai da kansu, to lokacin kuma za su gane suna cikin matsala.
Eh. Subhanallah.
A ce komai ba za ku iya yi da kanku ba, sai dai kawai a yi muku. Saboda me? Saboda sun yi israfi a wurin fitar da dukiya. Wayanda kuma suka riƙe suka tauye dukiya aka ƙi fitar da ita daidai wanda ya kamata, nan ma kuma al'ummar ƙasa za su shiga cikin halin ƙaƙanikayi. A yi ta kuka, a yi ta talauci, ana shiga halin ƙaƙanika. In kaga an tsaya daidai, to sai ya zama wa kana baina zalika qawama, lam yusrifu wa lam yaqturu, to sai al'umma sai su setu, sai a zauna lafiya, sai a tafi daidai.
Na'am.
To in ba a yi aiki da wannan ba a tattalin arziki, a ƙasashe, a gidaje, to sai an samu matsala.
Allahu akbar.
Ko a gidanka baka aiki da wannan, to sai an samu matsala a gidan. Ka zo ka aje buhun shinkafa kawai ba ruwanka, ai ta dafawa, ana ɗibowa, in an ga ƙare kawai a farke wani. To ran da za a zo kuma tasirin wannan abin zai zo ya taɓa ka, kuma ranar za ka gane cewa an yi kuskure a baya. To haka kuma daga halin da za a ci abincin ya zo ya matse, ana Alhaji ba zai kai ba, ba zai isa ba, yana a'a ai maneji haka.
Na'am.
Ga halin, ga yadda za yi, amma ya kuntata ma kanshi, ya kuntata ma iyalin shi. To nan kuma ran da za su je su ɓallo wata hanyar da za su rinka samun inda za su cike wannan giɓin da kake cewa ai maneji, to nan kuma za ka gane kuranka.
Gibi. Na'am.
Ya za a magance wannan shine wa kana baina zalika qawama, a tsaya tsaka tsakiya, a tsaya kada a wuce gona da iri, kada kuma a zo a yi sakaci.
Na'am.
Haka hatta a wurin kula da 'ya'ya da tarbiyyar suka ce komai ka sakar musu, a yi musu komai, a yi ba su kaza, a siyo kaza, su yi ta facaka suna jin daɗin rayuwa. To ran da tasirin wannan zai zo ba zai zo da daɗi ba. To haka kuma a ce ka zo ka ƙuntata ma 'ya'yanka, ba walwala, ba jin daɗi, suna da halin da za su ɗan wataya ba za su iya watayawa ba, suna da halin da za su ɗan ci mai daɗi su sa mai kyau, amma ba za ka iya ba, wai kai tarbiyya za ka yi, wai haka aka yi muku a zamanin da.
Na'am.
Ana 2020 kana cewa wai haka aka yi muku a zamanin da.
2020.
Zamanin da da ba kwa ganin ya al'umma suke a cikin gida kuke, ba ku san me ake ciki ba.
Na'am.
Amma yanzu suna ganin kowa a duniya, suna ganin yadda duniyar take tafiya, ka ce kuma za ka ƙuntata musu a haka, to ran da suka tashi ɓallewa kuma nan ba za a ji daɗi ba.
Na'am.
Haka dole ka zama cikin sifar ibadur Rahman, alladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama.
Na'am.
To wannan sifar tana daga cikin sifofin ibadur Rahman.
Me za mu ɗauka, wata sifa za mu ɗauka a cikin wannan ayar? Za mu ɗauki sifar al'itidal da alwasatiyya, daidaituwa da tsaka-tsakiya a cikin al'amari, a komai. Shi yasa al'ummar ma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kanta, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida.
Alaihi salatu wassalam.
Al'umma ce tsaka-tsakiya, zaɓaɓɓiya, maɗaukakiya a al'umma, kuma tsaka-tsakiya akan komai. Duk inda kaga an zo an yi kai kawo, Yahudawa sun yi can, Nasara sun yi kan, zaka samu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a tsakiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda duk inda kaga al'umma a cikin al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an yi nan, an yi nan, zaka samu Ahlus sunna wal jama'a a tsakiya a cikin al'ummomi gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
To haka ake buƙatar wasatiyya a cikin al'amuran rayuwa, a cikin addini.
Mm.
Kada ka tsananta ka wuce gona da iri, ka tsaya inda Allah ya tsaya.
Mm.
Inna hadha ad-dina yusrun wa lan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu. Kamar yadda manzon Allah ya ce, addini ne mai sauƙin gaske, ba wanda zai tsananta ma a cikin wannan addinin ya wuce gona da iri, sai addinin ya yi galaba a kan shi, ƙarshe sai ya gajiya, sai ya kasa.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Haka mu tsaya wasat shine abin da waɗannan ayoyin suke mana ishara a kai.
Na'am.
Walladina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Hatta wurin kiyayya da zaka yi, ka ki abu, kada ka wuce gona da iri a wurin kiyayyar abu. Haka kuma kada ka wuce gona da iri a wurin san abu da ƙaunar abu.
Saboda wata ran yana iya juyawa.
Wata ran yana iya yiwa ya juya. Ahbib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, wa abghid baghidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. In zaka so wanda zaka so, ka so shi iyaka gwargwado, domin wata ran wataƙila ya iya juye ma ya koma ma abokin adawa.
Mm.
Kada kuma ka ƙi mutum ka wuce gona da iri a wurin ƙin shi, domin wata ran wataƙila ya iya juyewa ya koma maka abokin ƙauna da soyayya a tsakaninku.
Mm.
Da haka komai ya zama akwai wasatiyya a ciki, akwai tsaka-tsakiya, ba a wuce gona da iri, ba kuma a kasa inda aka ce a kai.
Allahu akbar. Mm.
Shine lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama.
Mm.
Da haka mun ɗauki sifar tsaka-tsakiya daga cikin sifofin ibadur Rahman. Komai zaka same su tsaka-tsakiya ne a cikin al'amuransu, ba sa wuce gona da iri a ciki.
Mm. Na'am.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Allah Maɗaukakin sarki ya ce daga cikin sifofin ibadur Rahman ɗin nan dai har ila yau su ne alladhina la yad'una ma'allahi ilahan akhar, su ne waɗanda ba sa kiran wani abun bauta daban tare da Allah, ba sa yi ma Allah kishiya. Shi yasa Allah ce la yad'una, ba sa kiran wani wanda ba Allah ba. Saboda me aka ambaci addu'a bai ce ba sa bauta ma wani wanda ba Allah ba? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce addu'a huwal ibada.
Alaihi salatu wassalam.
Addu'a ai ita ce tsantsar ibada, ita ce asalin ibadar. Da haka addu'a ibada ce. Hakan aka ambaci addu'a to ibada ta shiga, kamar yadda an ambaci ibada addu'a ta shiga. Haka addu'a ibada ce. Ka kira wani wanda ba Allah ba, shine ka kira, ka yi shirka da wani wanda ba Allah ba, ka haɗa Allah da wani.
Mm.
Lokacin da zaka faɗa cikin wata musiba, wani tashin hankali, a ji bakinka ba wanda yake kira sai Allah shi kaɗai. Kaiwa ya Allah ka taimake mu, ya Allah ka tseratar da mu, ya Allah ka kawo mana agaji. Amma a ji bakinka yana kiran wani mutum, wani annabi ko wani waliyi ko wani mala'ika a lokacin da ka shiga wani hali, to wannan shine kiran wani wanda ba Allah ba. To ibadur rahmani ba sa yin wannan.
Akan makallahu. Mm. Wannan gaba ta kiran wani wanda ba Allah ba, akan makallahu. Me malam zai ce game da matan da ake zargi da yawan kai kansu wajen wanda suke kiransu da suna malamai amma ba malaman ba ne?
Haka.
Wannan shi ma shiga cikin ƙarƙashin wannan ayar, akan makallahu.
Duka wannan saboda su ai dama waɗanda suke zuwa wurin su aikin da suke shine kiran wani wanda ba Allah ba.
Mm.
Domin abu ne wanda yake a zahiri, wanda suka je din za a ce to wanda za su yi aikin nan fa sun ce sai an musu kaza.
Sun ce sai an zubar da jini, sun ce sai an yanka musu kaza kala kaza kala kaza. Tun daga nan ai ka san dama aikin wasu ne za su yi, wayanda za a kira ɗin wanda ba Allah ba, su ne za su yi aikin.
Na'am.
Da haka kenan aikin kiran wani ne wanda ba Allah ba.
Na'am.
Shi kuma ka kira wani wanda ba Allah ba, ko da annabi ne za ka kira a lokacin da Allah ya kamata a kira a wannan wurin, sunan shi shirka da Allah. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya fi kowa kishi a babin shirka, bai da a haɗa shi da kowa. Inna Allah la yarda an yushraka ma'ahu ahad, la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Allah bai yadda a haɗa shi da kowa ba, bai yadda a haɗa shi da wani mala'ika ba. Duk kusancin mala'ika, a ce yanzu baka kira Allah baka kira mala'ika. Duk matsayin annabi a ce baka kira Allah baka kira annabin kana neman agaji ko taimako a wurin shi, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai taɓa yadda da wannan ba.
Wanda su ne ma mutum ke da tabbacin cewa inda na'am.
Wanda su ne ƙololu, wanda in akwai wanda ya kamata a kira, to su ya kamata a kira. To Allah Maɗaukakin sarki ba zai taɓa yadda da wannan ba. Allah Maɗaukakin sarki baya yadda da shirka. Haka ka kira wani wanda ba Allah ba, ka fita daga cikin sifar ibadur Rahman tamaman, bal ma ka fita daga cikin sifar ma musuluncin gaba ɗaya. Ba ana magana akan ibadur Rahman kawai na musamman ba, ana magana yanzu akan musuluncin ne. Ka kira wani wanda ba Allah ba, kana neman taimakon wani wanda ba Allah ba. Kai ne kuma yanzu za ka je masallaci ka tada sallah ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, kai kaɗai muke bauta ma, kai kaɗai muke neman taimako a wurinka. Kuma wai yanzu kuma a ji ka ga wani bala'i ya taso ma kana kira ya wane. Ina wa iyyaka nasta'in din da kake maimaitawa?
Kenan kamar wannan aikin ya warware wannan.
Aiki a aikace ya warware faɗin baki.
Na'am.
Lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Da haka ka kira Allah shine abin da ake buƙata. Wannan kiran wani wanda ba Allah ba a lokacin da aka shiga halin kakanikayi, Allah maɗaukacin sarki ya tabbatar mana da cewa shi kaɗai ne ya kamata a kira. Amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah.
Na'am.
Allah ya ce wai wane ne wannan da yake iya yaye damuwa wanda ya shiga cikin halin kakanikayi?
Na'am.
Waye yake yaye damuwa ga bawa idan bawa ya shiga cikin damuwa? Duk wani mummunan abu in ya same ka, wa yake yayewa? Wa yaj'alukum khulafa al-ard, wa yake sanya ku ku zama khalifofi ma a bayan ƙasa gaba ɗaya? Sai Allah ya ce a ilahum ma Allah, wai kuna da wani abun bauta ne wanda ba Allah ba, wanda in kun shiga halin ƙaƙanika za ku iya kiran shi? Kenan a tambaya ce, istifhami ne na inkari, cewa babu fa wani abun bauta in ba Allah ba. Shi kaɗai ne in ka shiga cikin halin ƙaƙanika kana almuttar, shi kaɗai za ka kira. Shi yasa wannan tauhidin abun mamaki har mushrikai a zamanin manzon Allah sun fi da yawa daga cikin masu da'awar musulunci wannan tauhidin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. Idan suka hau jirgin ruwa, jirgin ruwan suka ga igiyar ruwa ta fara wasa da su akan ruwa, to a wannan lokacin da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din, Allah kaɗai za su kira. A wata ayar Allah ya ce wa idza massakum ad-durru fil bahri dalla man tad'una illa iyya. Idan wani bala'i ya same ku a kuna cikin jirgin ruwa, ka san jirgin ruwa ne ƙarshen ƙololuwar bala'i. Ka kalli gabas da yamma, kudu da arewa gaba ɗaya baka ganin komai sai ruwa. Ga ka kuma ɗan jirgin ruwan ga ka gashi bai taka kara ya karya ba duk girman shi. Kana ganin shi ɗan mitsitsi a tsakiyar ruwa. Ga kuma igiyar ruwa na juyawa. Allah ya ce idan fa irin wannan bala'in ya same ku dalla man tad'un, duk wanda kuke kira wanda ba Allah ba sai ya ɓace muku. Ina Lata da Uzza ɗin da Manata da sauransu da kuke kira gumakan duk sai su ɓace muku. Allah ce illa iyyahu, sai shi kaɗai Allah kuke kira. Su waye suke da wannan tauhidin? Mushrikai Allah yake magana, kafirai mushrikai masu bautar gumaka. In suka shiga bala'i Allah kaɗai suke kira. Sai Allah kuma ya kuɓutar da su, domin Allah in dai za ka yi ikhlasi, Ka cire kowa a ranka, baka riƙe baka tunanin kowa sai shi kaɗai, to shi kuma zai karɓa maka. Amma yujibul mutarra idza da'ahu, mutarra ya ce, bai ce mu'min ba ko muslim ko wani sifa.
Na'am.
In dai ka shiga cikin ittirar ɗin, ka zama shi kaɗai, ka koma zuwa gare shi, to yanzu zaka ga amsar addu'arka. To shi yasa su ma idan suka shiga wancan halin, suka ɓace, komai ya ɓace musu, gumakan suka ɓace musu, suka koma zuwa ga Allah, sai Allah sai ya kuɓutar da su. Allah ya ce falamma najjakum ilal barri a'radtum. Lokacin da muka kuɓutar da ku kuka taka tudu, yanzu aka ga an taka tsandauri, kowa ya ga ya zama daidai, a arattum, sai kowa ya kau da kai. A wani wurin ya ce idahum yushrikuna, sai su koma kuma su ci gaba da shirka. To yanzu gumaka za su yi aiki kenan. Dama expire suka yi a wancan lokacin, to yanzu sai a dawo da su, sai a gyara, sai su ci gaba da aiki.
Na'am.
To duk wanda zai kira wani wanda ba Allah ba, idan ya tuna irin waɗannan abubuwan sai ya gane ya za a iya bari mushrikai su fi shi tauhidi, ya za a iya bari masu bautar gumaka su fi shi tauhidi, ya za a zo ana cikin tashin hankali, gobara ta tashi, in kira Allah sai in kama kiran wani mutum wanda ba Allah ba. Ya za in shiga bala'i, ‘yan fashi sun tare ni ko mota ta yi haɗari tana wuntsilawa, kuma in ina kiran wani wanda ba Allah ba. Ta yaya mushrikai za su fi ni hankali a wannan babin? Alhalin kuma shirkan nan mun san babban al'amari ne, babban zunubi ne. Ka zo kana kiran wani, wani zaka gan shi a kabarin wani mutum ya ɗaga hannu yana ta roƙon shi. Ya wane ka taimaka mana da kaza, ya wane ka yaye mana kaza, ya wane ka yi mana kaza. Shine walladina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar. Ibadur Rahman ba sa yin wannan, ba sa kiran wani in ba Allah ba a wurin addu'a. Ba sa roƙon wani sai Allah subhanahu wata'ala, domin shirka tana da girman gaske. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'wahu an-nar. Allah ya ce duk wanda ya shirka to Allah ya haramta mai aljanna gaba ɗaya. Haramun ne ya shiga aljanna, wa ma'wahu an-nar, makomashi ita ce wuta. Wa man yushrik billahi faka'annama kharra minas sama fatakhtafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Allah ce wanda ya shirka kai ka ce mutum ne aka yi ƙololuwan sama da shi gaba ɗaya, aka je ƙarshen sama kawai aka sako shi daga sama. Yana gudu a cikin iska zai faɗo ƙasa, a ce tsuntsaye su fusge shi nan, wannan ya fusge shi nan, ya ja shi ya sake watsa shi wani wuri, ko kuma iska ta same shi ta faɗo da shi kan wani dutse mai ƙarfin gaske tsandauri ya tarwatse a kai. To shine daidai irin sifar wanda ya shirka da Allah kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kan shi gargaɗi mai ƙarfi da Allah ya yi akan shirka, cewa ya walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amalu.
Alaihi salatu wassalam.
Allah ya ce mun yi maka wahayi kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuma mun yi ma annabawan da suka gabace ka, mun yi musu wahayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wahayin da muka yi musu shine la in ashrakta, wallahi in za ka yi shirka a matsayinka na annabi, la yahbatanna amaluka, wallahi sai ayyukanka gaba ɗaya sun rushe. Wala takunanna min al-khasirin, kuma zaka zama cikin asararru ranar alkiyama. Zaka tashi baka da komai na aiki, Allah ya rusa aiki. Kiran wani wanda ba Allah ba, ɗaya kawai ka kira wani wanda ba Allah ba a lokacin da Allah kawai za a kira, aikinka gaba ɗaya ya rushe gaba ɗaya. In zaka mutu a wannan yanayin baka tuba ba, Allah ya haramta ma shiga aljanna.
To akan makala masu cewa su suna ma malamai ne magana su taimaka musu da addu'a, shi ma wannan nau'i ne na shirka ko kuwa?
Eh, wannan addu'a tawassuli da addu'ar mutum bawan Allah na ƙwarai salihi rayayye mai rai. Wannan su ne sharuɗa guda uku. Sharaɗi na farko, ya zama wanda za a nemi addu'a a wurin shi ya zama bawan Allah ne. Sannan ya zama rayayye ne, yana da rai. Sannan ya zama ƙadirun ala du'a, yana da ikon da zai yi addu'a. Yana da ikon yin addu'a. Amma aka je ka samu yaro ɗan jariri da ba a yaye shi ba, ko magana ma bai iya, bai san abin da kake yi ba, musulmi ne shi, kuma yana da rai, a zo ya da Allah yi min addu'a, bai ma san me kake yi ba. Sai ka samu qadirun ala du'a, idan kana buƙatar ka samu mai hankali Wanda ya san me kake yi, wanda zai fahimci me kake nufi, menene ma addu'ar.
Na'am.
Sannan na biyu, ya zama yana da rai, rayayye ne, ba kabarin wani zaka je kana cewa yayi maka addu'a ko ya roƙan ma Allah ba. Sannan kuma ya zama mutum ne na ƙwarai wanda ake sa ran karɓuwar addu'a shi. Sai kai roƙe shi, gane ka sa ni a addu'a ko kai min addu'a, ina da buƙata iri kaza. Wannan tawassuli ne bi du'a'i rajulin salihin hayy. Wannan ya halatta, ya halatta a shar'ance.
Shi wannan ya halatta a shari'a.
Ka ce wani ya taya ka addu'a, duk da cewa ba shi ba ne yafi, ba shi ne abin da yafi ba. Abin da yafi shine wanda yake da buƙata, shi yafi kowa cancanta da ya roƙi buƙatar shi a wurin Allah.
Shi da kansa.
Domin lokacin da kake cikin damuwa yana daga cikin sabubban karɓan addu'a. Wanda ko baya cikin wannan damuwar taka bai da wannan sababin na karɓuwar addu'a. Haka ka yi da kanka yafi kai da kake cikin damuwa ka yi roƙi Allah da kanka yafi wani wanda baya cikin damuwarka ya roƙa ma Allah.
Akramakallah, cikin minti 5 za mu iya ƙarasa wannan abin da ya rage na siffofin a gurguje don mu buɗe layi.
Aiwa nan. Eh to wannan sifar da take cikin wannan ayar kenan.
Na'am.
Wa la yad'una ma Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kuma ba sa kisan kai, ba sa kashe ran da Allah ya haramta a kashe sai da gaskiya. Menene gaskiya a nan? Ya halatta a kashe mutum in ya kashe wani. Ya halatta a kashe mutum idan ya yi aure kuma ya yi zina bayan ya yi aure. Ya halatta a kashe mutum idan ya ridda daga addinin musulunci. Wayannan suna cikin haƙƙoƙi wanda ya halatta a kashe mutum. To su ba sa ibadur Rahman ba sa taɓa zubar da jinin mutum, ba sa kashe mutum illa bil haqq, sai da haƙƙi. Haƙƙin kuma da yake sa a kashe mutum su ne waɗannan abubuwan guda uku. Kufurun ba'da islam, kafirci bayan musulunci, zinan ba'da ihsan, zina bayan mutum ya taɓa yin aure, ko kuma qatlu nafsin, ko kisan kai, mutum ya kashe wani rai shi ma a kashe shi. To mu ibadur Rahman in ba da wannan ba, ba sa kisan mutum, ba su kashe kowa ba.
Na'am.
Shi ma wa'annan ɗin da aka lissafa a hannun wa yake? A hannun hukuma yake, su ne suke da ikon zartar da wannan hukuncin ga wanda ya shafe shi. Ba wai kawai dan su ibadur Rahman ba ne daga sun ji wani yayi kisa za su je su kashe shi, ko daga sun ji wani yayi zina za su je su kashe shi, ko daga sun ji wani ya ridda za su je su kashe shi. A'a, sun ibadur Rahman an faɗi cewa ba sa kisan kai kwata-kwata, amma sai Allah ya istisna'i cewa akwai halin da yake iya sa a kashe mutum, shine illa bil haqq. Daga cikin haka shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya lissafa mana waɗannan haƙƙoƙin guda uku da ake kashe mutum a kai.
Alaihi salatu wassalam.
Shine wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wala yaznuna, kuma ba sa zina.
Na'am.
Ibadur Rahman ba sa zina.
Na'am.
Bal zina ma Allah madaukakin sarki ba wai aikata ta kawai ya hana ba, kamar yadda ya ce a nan wala yaznun, ya harama a kusance ta. Wala taqrabu zina. Allah ya ce kada ku kusanci zina. Kusantar zina aka hana. Shi yasa hanyoyin da suke na kusantar zina da suka yawaita a wannan lokacin su ne suke haifar da yawan zinace-zinacen a cikin mutane. Harkokin hanyoyin sadarwa, social media da ake da su yanzu su ne suke kusantar da mutane zuwa ga zina. Mata suna chatting da mazaje, suna sa hotunan su, mazaje na gani, maza na sa hotuna a waya, a status, a yi wanka, a yi kwalliya, a sa, a yi gayu, kowa na fito da duk wani nau'i na jikin shi da wuraren da ya kamata a gani a yi sha'awa, yana yaɗawa a duniya saboda kusanto da zina zuwa gare shi. Amma Allah ya ce la taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Shi yasa sai ya zama wannan hanyar ta zama hanya mafi sauƙi wanda mata suke zina da mazaje, mazaje suke zina da mataye, bal har matan aure suke zina da mazaje da sauransu a titi. Saboda me? Saboda waɗannan hanyoyin na sadarwa. An kusanci zinan da Allah ya ce kada a kusanta, da aka sai ƙofofin zinan suka buɗe a ko'ina.
Suka buɗe.
Haka tana kwance a ɗaki a cikin gidan mijinta, ya ba ta abinci ta ci ta ƙoshi, amma tana can tana chatting da wani a waya. Ko kuma yana kwance a ɗaki da ɗakin matar shi, amma yana can yana chatting da wata mata a wani wuri daban a cikin ɗakin shi. To duka wannan hanyoyi ne na kusantar zina wanda suke haifar da yaɗuwar zina. Waɗannan abubuwa guda uku Allah ya lissafa a cikin wannan ayar cewa ibadur Rahman ba sa yi.
Na'am.
A baya mun ji wasu sifofin an ce suna kaza suna kaza, wasu sifofin kuma a ce ba sa kaza ba sa kaza, saboda a nawwa'a mana yanayin abin.
Akwai wanda suke yi.
Akwai abubuwan da ake so a yi, akwai abubuwan da ba a so a yi a dan a zama cikin ibadur Rahman. To daga ciki akwai waɗannan abubuwan guda uku.
Na'am.
Ba sa kiran wani wanda ba Allah ba, ba sa shirka, ba sa kisan kai, ba kuma sa zina. Waɗannan su ne tushen zinubai guda uku. Domin shirka ita ce take rushe addini gaba ɗaya. Da shirka ake rushe addini. Shi kuma kisan kai da shi ake rushe al'umma, ake rushe mutane, a ƙarar da su. Gashi na yadda za a yi ta kashewa kullum, ka rayu gari sai ka ji an ce mutum kaza sun mutu, an kashe mutum kaza, mutum kaza sun mutu, haka dai ba iyaka. To wannan da shi ake ƙarar da al'umma. Shirka ta ƙarar da addini, kisa ya ƙarar da al'umma, zina kuma ta ƙarar da mutunci. Ita take rusa mutunci a cikin mutane.
Allah.
Sai zama masu mutunci sai sun zama sai ɗaiɗaiku. Duk lokacin da zina ta yawaita a cikin mutane, to mutunci kuma zai yi ƙaranci a cikin mutane. Sai zama galibi mutanen da ake zargi akan nasabar su ma sun fi yawa a cikin al'umma.
Na'am.
Da haka sai zama ba mutunci. Da haka sai aka kawo usul, tushe na zunubai guda uku. Abinda zai rushe addini shine shirka, abin da zai rushe ɗan adam ɗin shine kisa, da kuma abin da zai rushe mutunci shine zina. Aka ce to ibadur Rahman ba sa yin wannan. Aka duk al'ummar da waɗannan zunuban suka yaɗu a cikinsu, to wannan al'ummar ta mutu gaba ɗaya, ta rushe.
Na'am.
Da an samu shirka ko zina ko kisan kai, sai ya zama babu addini, sannan babu amincin rayuka, sannan kuma babu mutunci a cikin al'umma. Da haka Allah ya ce ibadur Rahman duka sun kuɓuta daga waɗannan abubuwan.
Na'am.
Da haka ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata waɗannan laifuffukan da aka lissafa, yake shirka, ya kira wani wanda ba Allah ba, ko ya zina ko ya kisan kai, Allah ce yalqa athamahu, to wannan zai haɗu da uquba, shine athamahu, ana yalqa iqabahu, zai haɗu da uqubar wannan zunubin da wannan sakamakon da ya aikata. Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyamati wa yakhludu fihi muhanan. Ko
Na'am, ci gaba.
Allah ya ce za a ninka mai zunubi, za a ninka mai azaba ranar alkiyama. Domin azabar shirka ba daidai take da sauran azabobi waɗanda ba ita ba. Azabar kisan kai ita ma ba daidai take da sauran azaba ba. Haka azabar zina. Haka Allah ya ce za a ninka ma mutum uquba, azaba ranar alkiyama. Wa yakhludu fihi muhana, kuma zai dawwama a cikin wannan azabar muhanan, yana mai kaskanci a kaskanci, abin kaskantarwa a cikin azaba. Haka ba wai azaba kawai ta wadda ake mai ‘yan wuta ba ne, a'a, azaba ce wadda za a rinka mai nau'o'i na ƙasƙanci da wulaƙanci a cikin wutar jahannama. Saboda me? Saboda ya faɗa cikin wa'annan miyagun laifuffukan guda uku waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna girmansu da kuma irin haɗarin da suke da su. Sai ce illa man taba, sai wanda ya tuba kawai, wa amana, kuma ya imani. Da haka tuban gaske kenan wanda yake haɗe da imani da Allah. Tsantsar imani ne da kuma tsoron Allah ya sa mutum ya gane, ya tuba, ya koma zuwa ga Allah. Sannan bayan kuma ya yi imanin, wa amila salihan, wa amila amalan salihan, sannan ya aikata aiki, aiki na ƙwarai.
Na'am.
Da haka tuba ne wanda ya yi da baki, ya zo ya nuna ya tuba, ya tabbatar da ya tuban, sannan kuma ya yi aiki a aikace, gashi nan ana gani cewa lallai lallai wannan aikin da yana nuna cewa ya tuba.
Na'am.
Saboda gashi ya koma wa amila amalan salihan, yana aikata aiki, aiki na ƙwarai.
Na'am.
Sai Allah ce fa ula'ika, to irin waɗancan waɗanda sun yi ayyukan na zunubi a baya, sun yi saɓan, sun yi irin waɗannan laifuffukan a baya, amma yanzu sun tuba, sun yi imani, kuma sun koma gashi ana ganin su sun zama mutanen ƙwarai, suna ta aiki na ƙwarai. Yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Waɗannan Allah zai canza ayyukansu munana zuwa kyawawan ayyuka. Malaman tafsiri sun kai kawo maganganu masu ƙarfi guda biyu akan wannan ayar. Me Allah yake nufi da ula'ika Yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Me ake nufi da canza munanan ayyuka zuwa ga kyawawan ayyuka? Waɗansu daga ciki kamar Abdullahi ibn Abbas da wasu daga cikin tabi'ai da makamantansu, haka kuma al-Imamu Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari shi ma ya haka ya rinjayar, ya ce abin da ake nufi shine za a canza su daga ayyukan da suke yi na munana a da, yanzu kuma su koma suna aikata ayyuka na ƙwarai.
Shine canji.
Shine canjin. Da suna shirka, yanzu kuma sun koma suna tauhidi, ba sa kiran kowa sai Allah, ba sa bauta ma kowa sai Allah, ba sa kwaɗayin alkhairi a wurin kowa sai Allah.
Na'am.
Da suna kisan kai, yanzu sun koma ba sa kisan kai, suna kare rayukan al'umma, suna tsare dukiyoyin al'umma. Da suna zina, yanzu sun koma sun zama bayin Allah, suna bautar Allah, suna aure na halal, suna bauta ma Allah ta hanyar wannan auren. Da suna ayyuka na ta'addanci, yanzu kuma sun koma ayyuka na alkhairi.
Na'am.
Da suna kafirci, yanzu imani suka koma. Suka ce wannan shine ma'anar fa'ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana. Da ga yanda suke, yanzu kuma ga yanda Allah ya canza su, ya mai da su mutanen kirki, mutanen ƙwarai, mutanen alkhairi. Shine ma'anar yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana. Kenan zaka iya samun da mutum ga halin da yake ciki, mummunan hali, hali na ta'addanci, hali na zalunci, hali na kaza, amma kuma Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi tuban shi, yanzu kuma kaga ya koma mutumin kirki, bawan Allah na ƙwarai. To sai ka ɗauko fa'ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana, sai ka ɗora a kan shi.
Na'am.
Da miyagun ayyukan da yake yi a baya, yanzu kuma Allah ya canza shi ya koma yana aikata ayyuka na ƙwarai. Waɗansu kuma malamai suka ce a'a, ba haka ba ne. Abin da ake nufi da sayyi'ar, su waɗannan dai zunuban da aka rubuta musu na wancan miyagun ayyukan da suka wuce a baya, su ne yanzu za a ɗauko su sai a mai da su su koma ayyukan alkhairi. A rubuta mishi zunubin sata, zunubin zina, zunubin kisan kai, zunubin kaza, duk ga su nan a tare. To yanzu waɗannan zunuban kawai sai Allah ya ce a mai da su lada.
Allahu akbar.
Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana. Suka ce wannan shi ake nufi. Me yasa suka ce haka ake nufi? Suka ce saboda hadisin Abu Dharr. Hadisin yana cikin sahih na al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, wanda wani mutum manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa na san wane ne ƙarshen shiga aljanna daga cikin 'yan aljanna, wane ne kuma ƙarshen fita daga wuta daga cikin 'yan wuta.
Na'am. Amin.
Sai ce daga ƙarshen shiga aljanna daga cikin aljanna shine sai yake cewa Allah zai zo da wani bawa daga cikin bayin shi. Sai Allah maɗaukacin sarki ya ce duka ku rufe mai fayil ɗin shi na manyan zunubai, a buɗe ƙananan, a buɗe ƙananan zunuban da yake da su kawai su za a buɗe.
Amma manyan a bar su.
Manyan a rufe su, a rufe fayil ɗin, a buɗe fayil ɗin saga'ir. Sai a buɗe ana a duba, ana mai hisabi, ana an Allah ya ce ka yi kaza lokaci kaza, ya ce na yi ya Allah. Ka yi kaza lokaci kaza, ya ce na yi, ya yi iƙirari da dille waɗannan laifukan.
Jiya ce ya yi.
Bayan an gama ya tabbatar da cewa ya gama halaka, ba mafita.
Na'am.
Ƙananan kawai ga su nan duk an tabbatar mai, kuma ya tabbatar ya yi su.
Bari a je ga manya.
Eh, ba ma a je manya ba. Manzo Allah ya ce sai Allah ya ce to waɗannan laifukan da kai na yafe masu, kuma a mai da su ayyukan alkhairi, a rubuta su a matsayin lada.
Allahu akbar.
Sai a rubuta su a matsayin lada. Ana rubuta su a matsayin lada. Sai ce ya Allah akwai wani fayil ban ga, akwai wasu laifukan da ban gani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Dharr ya ce manzo Allah ya fashe da dariya har sai da muka ga siraman haƙoran shi saboda nuna dariya da wannan abin da bawaye.
Allah.
Bana da ya tsorata, ya ga an buɗe ƙanana, ya ga kuma an canza ƙanana, yana ganin akwai manyan da in aka canza su fa likafa za ta ƙara ci gaba.
Zai ladan zai ƙaru.
Da haka sai yake ba ya Allah akwai wasu manyan, akwai wasu laifukan da ban gansu a nan ba.
Na'am.
Yana neman a kawo wasu manyan laifukan saboda a canza su. Mahallu shahid dai a ciki, wannan shine dalilin da suka kafa hujja akan ma'anar wannan ayar fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat.
Na'am.
Allah yana canza laifukan zunuban a mai da su kyawawan ayyuka. Wannan kuma shine ma'anar da za ta fi zama mafi rinjaye, wanda da yawa daga cikin malamai, al-Imamu Ibn al-Qayyim da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da sauransu, da Al-Hafiz Ibn Kathir, duka sun rinjayar da wannan ma'anar.
Duk da cewa waccan ma'anar akwai manyan malamai, Ibn Abbas a kanta yake, Mujahid a kanta yake, haka al'imamu Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir shi ma akan waccan ma'anar ta farko yake, amma wannan ma'anar tana da goyon baya da wannan hadisin wanda zai nuna ana iya canza miyagun ayyukan su koma kyawawa.
Kyawawa.
Da haka sai ya ɗauka fa ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Me yasa Allah zai yi wannan aikin? Wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah ya kasance mai gafara ne, mai jin kai, mai rahama ga bayi. Shi yasa idan sun yi laifin sun tuba irin tuban da yake so, sai ya mai da laifin ya koma ayyuka na lada, ayyuka waɗanda suke na alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, shirin majalisin malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Tun daga farkon shirin mun kasance tare da malamin namu na yau, a Sheikh Nasir Abubakar Saleh, wanda ya mana karatu akan maudu'in namu na yau wanda aka sa ma suna bayan Allah nagari. Malam ya karanto mana ayoyi daga cikin Suratul Furqan waɗanda su ne suka fito da siffofin waɗannan bayan Allah nagari wanda Allah da kansa ya ba su waɗannan siffofi. Ya karantar da mu su don mu gane ina ne muka yi daidai, ina ne ba mu dace ba, don mu yi sauri mu gyara kada lokaci ya ƙure mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka ma malam da alkhairi bisa ga wannan karatu da ya mana, sannan muna sake roƙonsa madaukakin sarki da ya ba mu ikon gyara kurakuranmu ya kuma ɗora mu akan abin da yake shine daidai wanda zai sa mu siffanti da waɗannan siffofi da Allah ta'ala da kansa ya ambata a cikin wannan sura. Allah ya saka malam da alkhairi. Ɗan lokacin da ya rage za mu bar mai kallo da saurare don ya bugo ya ma malam tambaya idan har akwai, ko kuma ya nemi ƙarin bayani idan yana da buƙatar yin hakan, tare da cewa lokacin ba shi da tsawo. Za a sami mu a lambobin da muka saba badawa, wato 09065143699 da kuma 08145687335. Sai waɗanda kuma za su iya kiranmu daga wajen garin Kaduna, wato sauran jihohi da sauran garuruwa da suke wajen garin Kaduna, su ma ga tasu lambar wayar an saka musu a akwatin talabijin wacce za su yi amfani da ita, su ma su kira don su yi nasu tambayar ko kuma su nemi ƙarin bayani. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Wanda kuma yake buƙatar wannan karatu yana iya bin wannan karatu ta adireshinmu na Facebook Muktar Ishaq Abdulmumini, ko kuma wanda yake buƙatar a tura masa ta WhatsApp yana iya amfani da lambar waya 08026309982. In yi sallama ta WhatsApp za a tura masa wannan karatu da ma sauran karatuttukan da muke gabatarwa. Wanda kuma yake so a tura masa ta telex, to afuwan ta Telegram, so shi ma zai iya amfani da adireshinmu na Telegram, wato DITV Dausayin Musulunci. Insha Allah ta'ala zai sami wannan karatu da malam ya mana. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana? Da wa muke magana?
Ana magana ne da Kabir Umar.
Kabiru Umar daga ina?
Daga Warsa, karamar hukumar Lere.
Na'am, Kabiru Umar, muna tare da kai.
To alhamdulillah, mun ji bayani, mun ji karatu daga malam, muna mishi fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi, Allah kuma ya mai da shi gida lafiya, Allah kuma ya kara ɗaukaka da basira.
Amin. Amin, amin, amin. Na'am.
Insha Allah. Yawa, Allah ya saka da alkhairi.
To, to mun gode ƙwarai Malam Kabiru, Allah saka da alkhairi.
Allah ya kara, amin.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Na magana da Rabi.
Ko za ka ɗan ɗaga muryarka? Eh Rabi'u, muna jin ka amma ƙasa ƙasa, ka ɗaga muryarka mu ji daga ina kake magana. Na'am Rabi'u, tambayar ka. To amin Rabi'u, muna godiya Rabi'u. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da fata alkhairi, muna malam barka da zuwa.
Na'am, wa ke magana?
Muna waya da Suleiman mai shago da ke nan Rigasa.
To Malam Suleiman, tambayar ka.
Eh, tambaya na kamar mutum ne da daddare ya kwanta bacci, to sai ya yi mafarki, to sai ya tashi da irin ba ruwa kusa da shi, sai ya tashi da asuba. Sai ya sallah. To me hukuncin sallar shi?
To ya yi sallah ba tare da ya yi wanka ba?
Ya yi sallah ba tare da ya yi wanka ba saboda ba ruwa kusa da shi.
To za ka ji hukuncin tambayar ka insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam.
Na'am.
Malam Abdulrahman Fiya da barkan ku da dare, barkan ku da ƙoƙari. Allah ya saka mu malamin mu da alkhairi.
Amin amin.
Ya ɗaukar na wannan shi ba za mu gaja mana mishi addu'a, Allah saka mana alkhairi, Allah ya kara mana yawan ire-iren sa.
Amin amin. Tambayar ka.
Da suna na Alhaji Bello Amfani daga hayan banki yan shinkafa Kaduna.
Na'am.
To Malam Bahaushe ya ce suna lizzami ne.
Na'am.
To suna na ɗaya daga cikin gane mutumin kirki, misali in ana kiran mutum Muhammadu ko wani abu makamancin haka. Kana ana iya gane mutumin kirki ko dai suna zai iya sa mutum ya zama mutumin kirki? Kuma ta yaya mutum zai iya gane mutum na gari, mutumin kirki? Na gode malam, Allah ta'ala ya bar malam gida lafiya. Alhaji Bello Amfani.
To amin, mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da muke magana? Da muke magana?
Muna magana da Shehu Idris daga nan Rigasa.
Na'am.
Na malam fata alkhairi da fatan malam ya zo cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Tambaya ta shi ne nan, sai ga mutum yana aikata wani aiki na ba daidai ba. Shin ya kamata a ce bayan ka mai magana, shin ya kamata a ce ka ba wani abokinka labari akan cewa wani yana aikata kaza, a kuma alhalin cewa wani nan ya san cewa yana aikatawa, cewa za ka ba labarin ya san cewa wani yana aikatawa, za ka iya ba shi labari ka same shi akan ka mai nasiha akan cewa ka mai nasiha akan cewa ya daina aikata wannan abun?
Na'am, aboki ne mai sabo ko ana so a kuɓutar da shi, amma ya dace ka ba wani labarin sabon da yake don a kuɓutar da shi ko?
Yawa, shi ma din ya sani dama, shi ɗin ma wanda za ka ba labari ya sani ɗin.
Na'am. To me tambayar ka nan to?
Yawa, shi ce ya dace hakan ka ba ka ƙara faɗa ma abokin cewa za ka same shi akan cewa za ka yi wannan nasiha akan aikin da yake yi mara kyau?
To za ka ji amsan tambayan ka insha Allah.
Ina wace, na gode.
To mun gode ƙwarai. A akramakallahu, Suleiman Rigasa ya yi magana akan mafarki, amma wannan za mu jefa ta cikin tambayar ta Dausayin Musulunci. Alhaji Bello Amfani ya yi magana akan cewa suna yana da alaƙa da kirkin mutum ko rashin kirkin mutum, sannan kuma yaya mutum zai iya gane mutumin kirki daga fuska ko daga mu'amala.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Abin da ya shafi suna, daga cikin ƙa'idoji da malaman tarbiyya suke kawowa, sun ciro ta daga wasu daga cikin maganganun al'imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin Tuhfatul Maudud, yana ishara akan haka cewa li kulli insanin min ismihi nasib.
Amin. Na'am.
Duk wani mutum zaka samu yana da wani rabo na ɗabi'u daga cikin sunan shi. Ya tasirantu da wani abu na ma'anar sunan shi. Haka galibi duk wani mutum aka yi ta'ammuli a cikin ɗabi'un shi kuma aka yi ta'ammuli a cikin sunan shi, za a sami inda alaƙan ta haɗu tsakanin shi da sunan shi. Shi yasa mutane magabata suke kwaɗaitarwa akan sa sunaye na ƙwarai ga 'ya'ya.
Na'am.
Saboda me? Saboda tasirin wannan sunan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ahabbul asma'i ila Allah Abdullah wa Abdurrahman.
Sallallahu alaihi wasallam.
Cewa Abdullahi da Abdurrahman shine mafi soyuwan suna a wurin Allah, saboda me? An maida mutum zuwa ga asalin shi, shi bawa ne ga Allah.
Shi bawa ne ga Allah tsantsa. Da haka suna yana da tasiri tabbas a rayuwar wanda aka sanya ma wannan sunan. Haka duk lokacin da za a sa suna sai a tsaya a kalli meye ma'anar sunan, kuma wane ne mai sunan da ake so a alaƙanta da shi wanda za a sa ma ɗin. Wannan ɓangaren farko kenan. Ɓangare na biyu, maganar cewa ya za a gane mutumin kirki. Eh, kamar yadda ya ishara cewa ba suna kawai yake nuna mutum mutumin kirki ba. Illa dai suna akwai ɓangaren da yake tasiri. To amma gane mutumin kirki su ne waɗannan sifofin na Ibadur Rahman da Allah Maɗaukakin Sarki yake lissafa mana a cikin Alƙur'ani, da sifofin wasu ma daban waɗanda Allah yake yabo, su ne suke mana bayanin menene mutumin kirki ɗin. Waɗannan sifofin dukansu daga nan har zuwa daga inda muka tsaya ɗin ma har zuwa ƙarshen sura, duka bayani ne akan su sifofin suwaye mutanen kirki bayin Allah na ƙwarai. To wannan da wannan zaka gane su, ka fahimci ya mutum yake ta ɓangaren tawazu'u, ya yake ta ɓangaren ibada, ya yake ta ɓangaren tsoron Allah da tsoron azabar Allah, ya yake ta ɓangaren kaɗaita Allah da tauhidi da kuma ƙoƙarin kiyaye jinin mutane da kuma kiyaye mutuncin mutane. Duka wannan alama ce daga cikin alamomi da ake gane mutanen kirki da su. Saɓanin haka kuma alamomi ne da ake gane mutanen da ba na kirki ba ta waɗannan hanyoyin.
To Allah ya saka da alkhairi. Sai tambayar Shehu Idris da ya ce suna da aboki, abokin nan yana sabo, don haka yana son ya yi magana da wani abokinsu don su gaya za su taimaka su yi wancan abokin nasu magana akan sabon da yake yi. Shi ma kuma wanda ake so a gaya masa ya san da sabon da wancan yake yi, shari'a ta ba shi daman su yi magana akan sabon da yake yi.
Abin da ya shafi saɓo ko yin nasiha akan saɓo, asali nasiha abin da ake nufi da ita shine yi ma mutum, tunatar da mutum a ɓoye. Wannan shine sharaɗin nasiha. Ita nasiha asali in dai nasiha ce ba a yin ta a fili, ba a jiyar da wani, ba kuma a yin ta a gaban mutane. Kamar yadda aka rawaito daga Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala yana cewa ta'ammad minni nasihatu infiradi wa jannibni nasihatu fi jama'a fa inna an-nusha bayna an-nasi naw'un min at-tawbikh la arda istima'a fa in khalaftani wa asaita amri fala tajza idza lam tu'ta ta'a. Yake cewa an za ka yi min nasiha ka zo ka neme ni ni kaɗai ba, ka kaɗaice da ni ni da kai kawai, ka nisanci min nasiha a cikin mutane. Idan kuma har ka ƙi, ya ce domin nasiha a gaban mutane, a gaban wani, nau'i ne na cin mutunci, wannan ba sunan shi nasiha ba. Ba ka zuwa ka ce wani ina ma nasiha ka daina kaza ka a gaban mutane, ya ce wannan sunan shi cin mutunci. Cin mutunci daban, nasiha daban. Don haka ni kuma ban yadda in saurari cin mutunci. Haka daga lokacin da ka zo min da wata nasiha a gaban mutane, to alama ce zaka ci mutunci na, ni kuma ban karɓan cin mutunci. In ka saba min, ka ƙi bin wannan umarnin da na baka cewa in za ka yi min nasiha ka keɓe da ni, in ji Imam Shafi'i, ka ce sai ka yi a ko'ina, to kada ka damu in ka ga ban saurari ka ba. In ka ga ban damu da kai ba, ban saurari ka ba, kada ka ɗauka na ma wulaƙanci. To kaga wannan nasiha asalinta ana yin ta ne a ɓoye. Don haka idan za ka yi ma mutum nasiha babu buƙatar sai ka jiyar da wani. Domin nasiha ibada ce, kana so ka gyara ne shi ma ya gyara. To ba buƙatar sai ka sa wani ya ji ko wani ya san kana yi. In dai ba wanda za ka haɗu da shi ne ku taimaka kama juna wurin gyara wannan kuskuren ko wannan ɓannar ba, to babu buƙatar ka faɗa ma wani na yi ma wani nasiha ko zan yi ma wani nasiha. Da haka wannan baya ya saɓa ma shari'a. Da haka sitirta mutum da kuma ɓoye aibin shi shine abin da shari'a take buƙata kullum, ba tona asirin mutum da yaɗa zunubin shi ba.
Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin za mu dakata da ɗaukar lambobi, amma a gurguje bari mu ɗauki ɗaya ko biyu malam ya ba da amsa a taƙaice. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku dai da yamma malam.
Barka dai, wa ke magana?
Haruna ne daga Wharf Road nan Kaduna.
To muna jin ka a gurguje, me tambayan ka Haruna?
Ok, tambaya na yanzu kamar wanda yake da hali
Na fidda zakka kuma baya yi. To wannan irin wayannan mutane kuma malami ne, cikakken malami, gashi nan yana da dukiya farfar. Amma kuma ya ɗauka yin zakkan, sai ka ga ya cire a cikin family nasa ko kuwa kayansa ya ba su dukiya da ke yana duka zakka.
To shi kenan Malam Haruna, mun gode, tambayan ka ta fito Malam Haruna. Akramakallah, a gurguje ka ji tambayar Malam Haruna. A cikin minti 1 me za ka ce?
Na'am, idan mutum baya fitar da zakka, wannan haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙin Allah, wanda kuma Allah ya ce walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Wanda suke tattara zinari da azurfa, suke tattara kuɗi su ɓoye, ba sa ciyar da dukiyar dan Allah, ba sa fitar da haƙƙin Allah da zakka. Allah ya ce fabashshirhum bi'adhabin alim, kai musu bishara da azaba mai raɗaɗi ranar alƙiyama. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Ranar da za a narka wannan dukiyar gaba ɗaya, a rinka manna musu, ana ƙona su da ita a fuskar su da ɓangaren jikinsu gaba ɗaya, a rinka cewa hadha ma kanaztum li anfusikum, ga abin da kuka taskance ma kanku nan, ga dukiyar taku nan yanzu, tunda kun ƙi sakinta a duniya inda za ta amfane ku, to yanzu kuma za a yi muku azaba da ita. Fadhuqu ma kuntum taknizun, Allah ya ce za a ce musu ku ɗanɗani abin da kuka ɓoye na dukiya. Haka rashin ba da zakka, mutum ba ya cuci kowa ba, kanshi ya cuta kafin ya cuci haƙƙin talakawa da Allah ya ɗora mai ya fitar. Haka shi zai fara azabtuwa da horuwa da wannan dukiyar kafin yunwa ta damu wani daga cikin talakawa, wanda shi kuma Allah zai iya bashi wata hanyar daban wanda zai amfanar da shi ba sai ta hanyar ka ba. Haka dole mutum ya kiyaye wannan haƙoƙin, ya sani cewa haƙƙin Allah yana sama da haƙƙin kowa.
To Allah ya saka alkhairi. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi da malamin namu na yau, a Sheikh Nasir Abubakar Salih Almadani, wanda ya mana karatu akan wannan maudu'i namu na bayan Allah na gari, siffofinsu da kuma ya za a gane su. Malam ya mana wannan karatu, Allah ta'ala ya saka mana da alkhairi. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da ya dasa muka yi wannan zama na awa 2. Sannan muna godiya ga malam wanda ya ba mu lokacinsa awa 2 don ya zo musamman ya mana wannan karatu. Allah ta'ala ya saka masa alkhairi. Sannan mu kuma Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon gyara kurakuranmu. Sai godiya ga dukkan kafatanin abokan aiki waɗanda suka sa hannu suka dafa wajen ganin cewa wannan shiri ya zo kamar yadda aka kalle shi kuma aka saurare shi. Kowa da kowa, Allah ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi. Duk a madadinsu, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, sai ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode ƙwarai.